To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, za ku ga mun ɗan yi latti kaɗan. Ni da Maulana Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani muke zaune a nan, mun ɗan yi latti kaman kan da bi ma'ana muka saba za mu fito ƙarfe 4 da muka yi alkawarin hutowa. To alhamdulillahi, za mu ci gaba da wannan program halka ta 13. Wancan da muka yi ranar Juma'a muƙaddima ne, amma yanzu Shek zai karatu, zai tashi na halka 13 in Allah ya yarda, kuma za mu buɗe layi a yi tambaya a haka. Inda muka tsaya cikin promo da muka yi da shayi, inda muka tsaya a wancan. Jama'a da yawa a Islam Tuluba, na ganka na wani kare, my lovely brother Islam Tuluba. Inda muka tsaya jama'a akan akida, akan tauhidi, tauhidi, tauhidi dai da ake magana. Wanda Sheikh Abdul Fatah ya ce wai in Allah ya yarda akan wannan topic, she ya sa dolenka, kana so baka so, she an sa maka soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyanka dole, wai kana so ko baka so. To, ina za mu tashi? Akan inda aka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ba su taba ji ba she a bimana wancan a bimana a zaman da muka yi ranar Juma'a. Wasu kuma suna gani sun taba ji, amma suna ganin a'a, sharrin ne, ba gaskiya ba ne. Sa'an nan wasu kuma suna ganin cewa kamar a'a, wannan magana da ake faɗa bi ma'ana akwai wani da ya faɗa haka, ba kowa yake da irin wannan corrupted mind ba. Face wannan zama da Sheikh Abdul Fatah yayi, wani irin magana ne? Shine masu cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya mutu, ya wafati, ba a neman taimakonsa. Ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam sadda yana raye, Annabi yana raye za a iya taimake shi. Wani kuma yana cewa eh, ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana raye akan abin da Annabi zai iya ne, amma ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da bai iyawa. To kaga an kasa bambantawa, amma almuhim abin da shai zai tattauna, wanda shai ke ganin cewa ya ɗaure hankalin mutane sosai. Shin masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya mutu, ba a neman taimakonsa, ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sanda yana raye, amma Annabi ya mutu ba a neman taimakonsa. Shi yasa jama'a ku bari mu ji wannan topic mai muhimmanci sosai, kyakkyawan zance a bakin Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Buhari mutum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai ya Maulana Shek.
Alhamdulillahi, ina yi wa 'yan uwa sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kuma kai shugaba Sarki Zaki na wannan Rasulun Amin.
Allah.
Ina miƙa gaisuwa ta musamman. Alhamdulillahi, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Haka wani bawan Allah ne yake ta kira na wallahi. Alhamdulillahi, kamar yadda aka ji an gabatar a karatunmu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tattauna wata ƙadiyya wacce take mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda aka ji Sarki Zaki ya fara yin matashiya, wanda a cikin shirinmu na ko in ce a wannan karatu da muke gabatarwa na kyautan shiriya zuwa ga Wahabiyawa, wanda muna burin Allah Tabaraka wa ta'ala da mu da su duka yi mana gudumawan shiriya, ya zama na sun ji abin da za mu faɗa lita iya ha uzunin wa'iya, ya zama na sun fahimci me muke nufi, kuma gyara kayanka bai zamanto sauƙi maraba ba.
Amin. Haka.
Yana ɗaya daga cikin abin da kullum muke magana, sun samu illa da nisa da baya-baya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da su a tafiyansu, yake cutar da malamansu, yake cutar da da'awansu gaba ɗaya, shine rashin sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga janibin malamansu Wahabiyawa.
Rashin sanin kiman manzo Allah daga janibinsu su Wahabiyawa. To, a karatunmu mai da za mu yi mai dogon zango, Sarki Zaki, yau za mu fara ɗauko ɗan baɗin ciwon da yake damunsu, wanda da wannan abin ne ya zamana sun samu duk matsalar da suka samu, suka samu illan da suka samu, ciwon da yake damunsu na raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin ganin girman manzo Allah da rashin kimanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'amarinsa. Daga ina wannan abin ya fara musu? Me ya ciwo, me virus din da ya kama su ya zamana suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan kallon? To yau za mu fara tattauna wannan ƙofar, ta yanda wannan ƙofar in mun wangale, in Allah da duniya da su kansu za su shaida wannan shine mabubbugar wato ciwon su na ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da raina manzo Allah da su da malaman su da suke yi. Wanda su yi haƙuri, a zaka ji so da yawa sukan ce ana musu sharri, ana cewa ba sa son manzo Allah, ana cewa ba su ganin girman manzon Allah, ana cewa malaman su ba suna raina Annabi. Sai haƙuri, wallahi wannan abun ba wai muna gaya musu amdan da gangan dan mu ɓata musu rai ko don mu cusa musu bakin ciki a ransu ba. A'a, abin da ya bayyana mana ne daga littattafan malamansu, daga maganganun malamansu, ta yanda suke furtawa. Dama kuma ana gane su ne daga lahanil qauli. To wannan abin shine za mu yi musu a taƙaice, wanda babu yanda za a yi in suna kallon man duk wani daraja na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna faɗan wannan, Sarki Zaki, da sigan taddi. Wahabiyawa su gaya mana wata daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda musulmai suka kawo suka ce wannan, Wahabiyawa suka kawo suka ce darajan Annabi ne, musulmai suka kushe suka ce wannan Annabi bai kai wannan darajan ba. Su gaya mana misali wata daraja kuka kawo ta manzon Allah sai ya zama duk an juya baya an ce ƙarya kuke yi, wannan darajar da kuka ba Annabi, Annabi bai kai wajen ba, ku dawo da shi. Su ba mu misali ɗaya. Amma mu za mu iya lissafo musu darajoji da yawa da yawa waɗanda an jingina wa manzan Allah, ƙiyayyarsu ga Annabi ya sa sun kore wa manzan Allah wannan daraja. Manzan Allah ya ga Allah? A ƙarya ne, manzan Allah bai ga Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ba mutum ne kaman kowa ba? Manzan Allah mutum ne kaman kowa. Manzan Allah baya laifi? A ƙarya ne, yana laifi. Suna faɗan wannan abun. Iyayen manzan Allah ya aljanna ne? A ƙarya ne, iyayensa ya wuta ne, iyazan billahi, astaghfirullah. Dukkan wani daraja da aka jingina wa manzan Allah, manzan Allah ya ga Allah? Ƙarya ne, wallahi bai ga Allah ba. Ba wata daraja da musulmai suka jingina wa Annabi da za a kalli Annabi da kima da shi face Wahabiya sai sun sa wato majaujawan shedan sun lafce kafan wannan darajar, domin dai mutane su ɗauki Annabi kwamana kaman kowa. Wannan yana daga cikin babban illansu. Wannan ba sharri ake musu ba, sun sani ba wani sharri a cikin wannan maganan, sun sani haka abin take. Wannan ne ta jawo kafin na buɗe abin da nake so na yi magana a kai, zan ba su misalai da malamansu guda biyu a littafinsu. Zan ba su misalai da malamansu guda biyu.
Na'am.
Malami na farko da zan ba su misali da shi, zan ba su misali da Bin Baz. Su ji maganan da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su auna da hankalinsu, in ba maƙiyin manzon Allah ba, wa zai gaya wa Annabi wannan magana? Misali, Bin Baz an tambaye shi a fejinsa, Sarki Zaki, yana nan, maganar tana fejinsa, mun sha karantawa tare da kai a fejin nan naka.
Na'am.
An tambayi Bin Baz, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin da gaske an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske? Bin Baz amsan da zai bayar a gurinsa, in yana itiqadin ba halicci manzo Allah daga haske ba, sai ce ba halicci manzo Allah daga haske ba, shikenan abu ya shige. Amma ga amsan da ya bayar, sai ya ce aljawabu, ga amsa, amma ma ya ƙulun nasu, abin da mutane suke faɗa, min annahu khuliqa minan nuri, cewa an halicci manzon Allah daga haske, haza kulluhu la asla lahu, wannan duk zancen banza ne, bai da asali.
Sallam.
Kaunuhu khuliqa minan nuri, cewa wai an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske, awwalu ma khuliqa nuru Muhammad, farkon abin da aka fara halitta hasken manzon Allah ne.
Sallam.
Hadhihi akhbarun mawdu'a la asla laha, waɗannan duk hadisai ne na ƙarya, ba su da asali. Wala asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da tushe daga manzon Allah. Bal hiya mawdu'a, hadisai ne da aka kirkiro su, wa makzuba, na ƙarya, alan nabi sallallahu alaihi wasallam, aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika qawluhu, haka faɗin sa, khuliqa minan nuri, cewan an halicci Annabi daga haske, la asla lahu, bai da asali. To.
To ya laita ina ma a ce Bin Baz ya tsaya a nan, ina ma a ce Bin Baz ya tsaya a nan. Amma bari ka ji ta'addancin da zai yi akan manzo Allah. Budan bakinsa sai ya ce bal khuliqa min ma'in mahinin, an halicce shi ne daga ƙazantaccen ruwa.
Mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su duba su gani in babu a pejinsa, in ba malamin su ba ne ya faɗa. Khuliqa min ma'in mahinin, sai ya ce an halicci wani daga ƙazantaccen ruwa, dan ma ya bayyana maka ƙarara fitsararsa da rashin mutuncinsa akan manzo Allah, ya bayyana maka shedanancinsa. Sai ya ce mislu ma khuliqan nasul akharuna, kaman yanda aka halicci sauran mutane. Sai ya khuliqa min ma'i Abdullahi, an halicce shi daga ruwan maniyin wane, sai ya kira sunan baban manzon Allah. Wa min ma'i Amina ummihi, daga ruwan maniyin wancan mahaifiyansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi abin da ya ga annabi kenan.
Mm.
To wahabiyawan ya rage musu su je su duba su gani da akwai ko babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Saboda Allah waye zai gaya wa manzo Allah wannan maganan a ce yana kaunan annabi?
Sallallahu.
Wannan yanzu sarki zaki bari ka ji, bari ka ji idan suna son.
Na. Mm. Don Allah masu kiran Sheikh Abdul Fatah, don Allah ku daina, ku bari ya karatu don Allah. Wayan da ke kiran wayansa, don Allah don Annabi ku daina. Ku daina kiran wayansa, ku bar shi ya karatu saboda Allah.
Wallahi tallahi.
Eh, don Allah. Na bismillah.
Yawa insha Allah. Yawwa sarki zaki, domin dan su hararo abin su gane me nake nufi. Yanzu su ɗauka cewan da wani ne ya zo ya ce Bin Baz daga haske aka halicce shi, shi Bin Baz da ya zo da zo sai na ce bal a'a, Bin Baz ba daga haske aka halicce shi ba, khuliqa min ma'in mahinin, an halicci Bin Baz ne daga ƙazantaccen ruwa kamar yadda aka halicci sauran mutane. Khuliqa min ma'i, sai na kira sunan baban Bin Baz, a ce sunan babansa misali, a ce sunan babansa Amru, khuliqa min ma'i Amru, an halicce shi ne daga maniyin babansa Amru.
Amma shehi, wannan word a cikin larabci da yake nufin cewa ƙazantaccen ruwan nan yana da wani ma'ana daban ko dai a'a lalle ƙazantaccen ruwa yake nufi?
Sunan bab Ƙazantaccen ruwa yake nufi. To abin da yake rudan su a nan, sarki zaki, abin da yake rudan su sai su ce to ai Allah ne ya faɗa alƙur'ani duk ɗan adam an halicce shi min ma'in mahinin, daga ƙazantaccen ruwa.
Mm.
Amma sun mance lokacin da Allah ya kawo ayan cewan ƙazantaccen ruwa ya kawo ne don Allah ya gwada ɗan adam ba komai ba ne. Ka fahimce ni na ɗaya.
Okay.
To ka ɗauko ka ajiye akan annabi rashin mutunci ne, ko kai waye ka yi wa manzo Allah ta'annuti, ka yi wa manzo Allah rashin mutunci.
Okay. Mm.
Raina manzo Allah ne. Saboda me? Akwai ayoyi manzo Allah ai yana cikin yan adam, ba haka ba ne?
Sallallahu.
Duk da shine shugaban yan adam, yafi dukkan yan adam, amma da yana cikin su Allah yakan kawo wasu ayoyi ya zargi dan adam.
Na'am.
To wannan ayoyin da Allah ya kawo ya zargi dan adam, zaka iya ɗauko manzo Allah ka sa a ciki? Misali faɗin Allah tabaraka, barka ga misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce wa khuliqal insanu da ifa, an halicci dan adam yana da rauni, an halicci dan adam yana da rauni. Sai ka zo ka ce ai annabi ma yana da rauni saboda Allah ya ce duk dan adam mai rauni ne. Zaka faɗa ka? Kaga ba za ka faɗa ka ba.
Ah,
Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala innal insana lazalumun kaffar, dan adam mai yawan zaluntan kansa ne, mai yawan kafircewa ni'iman Allah ne. Allah sai ya ce dan adam, zaka ɗauko manzo Allah ka jera shi a sahun yan adam da niyan Allah ya ce dan adam mai yawan zaluntan kansa ne. Haka Allah yana faɗa innal insana lakafur, dan adam mai yawan kafircewa Allah ne, mai yawan kafircewa ni'imomin Allah ne. Zaka sa manzon Allah cikin wannan zirin? Allah yana faɗa innal insana lakafurun mubin, dan adam mai yawan kafircewa ni'iman Allah ne a bayyane. Innal insana khuliqa halu'a, dan adam an halicce shi mai yawan kwaɗayi, mai yawan raki. Yanzu zaka sa manzon Allah a ciki?
ah,
To kaga yanda baraka sa, kuma Allah ya ce dan adam, kuma kai ka san manzo Allah yana cikin yan adam, amma dole ka ware.
na'am.
To can da aka ce min ma'in mahinin, an halicci dan adam daga kazantaccen ruwa, in mutum ba la'ananne ba ne bai isa ya ɗauko annabi ya sa shi a ciki ba.
Na'am.
Yana sa annabi ya zama kafiri, yana sa annabi ya zama arni, kowaye shi.
To.
To wannan magana haka Bin Baz ya kawo ta ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Kaga malami na ɗaya. To mu je malami na biyu mu ba da misali a gurguje. Sarki zaki, a gurguje mu tafi gurin Albani. Yana ɗaya daga cikin su gane yadda malaman su, ina so kafin na wannan, kafin na fara wannan, ban fara ma shimfiɗan karatu ba tukunna.
Maudu'in karatun ban shiga ba, wannan wani shimfiɗa ne nake musu.
Ba fara ba sai to na masha Allah.
Eh, wannan ai karatu ba mu shiga ba tukunna, wannan wani misali samfur ne nake ba su, saboda da na yi niyan irin waɗannan maganganun na malaman su akan annabi da yawa in taro in jibge musu, amma sai na yi tunanin wancan karan mun ce za mu dinga tafiya muna faɗan girman annabi, saboda muna cusa annabi a zukatan masoya suna jin waye manzon Allah.
Okay. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ɗaya daga cikin abin da Albani ya tafi, sarki zaki. Itikadin Suwabiya, itikadin Albani kenan, itikadin Usaimin kenan, banda dai Ibnu Taymiyya shi na ga bai tafi akan haka ba. A wani guri, ban san wani gurin ba, saboda ka san mutum ne mutanaqid, yanzu zai faɗa magana a nan yana motsa gaba ya warware kansa, shi shi kadai Ibnu Taymiyya haka yake. To abin da zai baka mamaki, Albani ya tafi a itikadin sa cewa ba manzon Allah ba ne mafificin halitta. Albani ya tafi ba manzon Allah ba ne mafificin halitta, shi a tunaninsa akwai wani halittan da yake sama da annabi. Wanda idan ka lura musulmai karan kafkan fataninsu itikadinsu shine bayan Allah babu wani halitta sama da annabi. Albani wadih yake bayyanawa shi a wajensa ya karkata, muyulinsa ya karkata cewa yana ganin mala'iku ma sama da annabawa suke, sama da annabi suke.
Mala'iku suna
Mala'iku, sauran annabawa ma yana sosai yana ɗaukan wasu
amma akan wani hujja ya saya yake wannan magana?
Akan wasu rubabbu. Misali yanzu ga idan ka duba silsilatul ahadith sahiha na shi, yana magana akan wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya khairal bariya, ya ce wa manzon Allah ya mafificin halitta. Manzon Allah sai ya ce zaka Ibrahim alaihi salam, mafificin halitta ai shine Annabi Ibrahim. To kaga mu a nan gurin idan ka yanzu kai sarki zaki, in nace Sheikh sarki zaki, me zaka ce? Zaka ce almajiri.
Almajiri.
Zaka ce ai ku misali in ka ce min ko ka ce min Sheikh, zan ce a almajiri, sai ka ce in ce maka ai ku ne malamai.
Haka.
To a irin wannan babun manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim shine khairul bariya. Albani da ya tashi cikin silsilarsa sai ya ce qultu, sai na ce wa zahirul hadisi, zahirin wannan hadisin ya dullu ala amraini, yana gwada abu guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya, anna Ibrahim alaihi salam khairul khalqi mutlaqan bima fihimul malaika. Annabi Ibrahim gaba yake da dukkan halittu har da mala'iku. Wal akharu, abu na biyu, annahu afdalu min nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim ya fi annabin mu annabi Muhammadu.
Mm.
A wajen Albani itikadin sa Annabi Ibrahim ya fi manzo Allah. Bal in yayi gaba ma a can yana karantowa yana ɗaukan mala'iku ma sun fi annabi. Dan mutane su gane yadda suke kallon annabi, ba sharri ake musu ba wallahi, ba sharri ba ne. To bari ka ji da ya tashi cikin at-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu, yana yi wa ad-Doktor Sa'id Ramadan al-Buti ash-Shahid radiyallahu ta'ala anhu, yana masa raddi. Da Albani ya zo sai ya ce khata'uhu, a duba shafi na 148 zuwa na 149, ya ce khata'uhu, kuskuren Buɗi, anna fiddi'aihi anna manada tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam kaunuhu afdalal khalqi. Kuskurensa yana kallon cewan abin da yasa ake tawassuli da manzon Allah saboda annabi shine mafificin halittu, duk halitta ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce qadidda ad-doktor al-imam al-Buti yana iddi'a'in annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiqi, manzon Allah shine mafificin halittu inda Allah, a gurin Allah, alal idlaq, kai tsaye. Yace wa hadhihi aqidatun, wannan aqidar ta cewa manzon Allah shine mafificin halittu, la tasbutu indahu illa bi nassin qat'iyyis subuti qat'iyyid dilala, ai bi ayatin qat'iyyatid dilala aw hadisin mutawatirin qat'iyyid dilala. Cewan manzon Allah shine yafi dukkan halittu, bayi da al-Imam al-Buti bayi da wani nassi ko na alqur'ani ko na hadisi wanda ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halittu. A gaba ma Albani ya ce faɗin da ake cewa idan an duba littafinsa mai suna Irwaul Ghalil, cewa da ake manzo Allah khairul bariyati, annabi shine mafificin talikai, ya ce wannan khairul bariyati din lafazi ne da bai inganta ba, a daina cewa annabi shine mafificin halittu. Wannan yana cikin littafinsu, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauka wanda suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda bai sani ba in an ce masa mutanen nan makiya manzon Allah ne sai ce ya za a ce musulmi yana kin annabi, alhali kuma wallahi tallahi yanzu sarki zaki ta kaiwa a fejin mu za mu iya zuwa haka kawai sai mu rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mu sa hoto na sunan manzon Allah.
Ba za ka ce komai ba, kana shiga za ka ga ɗan Izala ya zage ka. Me yasa? Baka face komai ba, sunan Annabi kawai ya ga kasa sai ya kunduma maka ashar ya zage ka. To abinda mu muke so mu gaya wa mutane shine su sani me ya jawo wa Izala wannan ciwon. To yanzu Sarki Zaki, wannan shimfiɗan mu ajiye shi a gefe, mu shiga abin da nake so na yi magana a kai.
Very good. Now.
Me ya jawo wa Izala suka samu wannan matsalan, suka shiga cikin wannan dajiyan Wahabiyya, suka shiga cikin wannan musibar na ganin Annabi alaihi salatu wassalamu, Annabi bai kai komai ba, Annabi duk abin da aka ce na girman manzo Allah sai sun sare. Me ya jawo musu suke kin Annabi, suke jin ransu yana tafasa in an ambaci mutuncin manzo Allah? Abu biyu ne. Abu farko, abin da ya jawo musu shine kallon manzan Allah a mutum kaman kowa. Wallahi ƙofa kenan, ƙofar fitinar ita kadai. Kallon manzan Allah a mutum kaman kowa. Suna iddi'a'in annabin, an ce annabi ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. Gaskiya ne, annabi ba aljani ba ne, annabi ba mala'ika ba ne, annabi mutum ne, amma kamana kaman ka, ƙarya kake.
Shai ba suna kafa, ana kafa hujja cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kansa ya ce wai shi mutum ne kaman kowa ba?
To bari mu bi ga ayoyin da suke kawowa, bari mu bi.
Okay.
Duka ga su. Wannan ƙofar ita ta cuce su, sun je sun haɗiyi ayoyi, ba su haɗiyi ayoyin a gaban malamai ba, sai suka zamanto musu gatari da suka tsaya a maƙogaran zuciyansu, ta yanda babu yanda za a yi in sun kalli zahirin ayoyin sai sun raina Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bari ka ji Sarki Zaki, cewa manzon Allah mutum kaman kowa, annabi mutum ne kaman kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayoyi a cikin Alkur'ani da suka zo suka faɗi wannan abun a guri biyu kawai suke aiki. Zaka ga na farko, annabi zai iya gaya wa kansa ni mutum ne irinku, amma zaka samu da kafirai yake magana. Kaji ɗaya?
Oh, ba da musulmi yake yi ba.
Daga Fatiha har Nasi su kawo aya ɗaya da manzan Allah, Allah ya ce ka ce kai mutum ne kaman su, amma kuma manzan Allah yana gaya wa sahabbansa haka. Su kawo aya ɗaya.
Amma to shai, Allah saka da alkhairi, na ji daɗi. Amma me hikiman da manzo Allah yake gaya wa kafira haka, bai gaya wa musulmi haka?
To yanzu Sarki Zaki, kafirin da ake yadda ake so ya yadda ya zo ya shiga musulunci, manzo Allah zai zo ya ce masa ni ne shugaban halitta, na fi kowa, duk cikin halittu babu irina, zai karɓa?
Oho, a so.
Dan haka idan ana lallabinsa ya shiga musulunci, me zaka ce?
Eh, wato shi musulmi ya san annabi, amma wannan
Shi za mu zo mu gani yanzu, zaka ji, za mu ga yanzu, za mu gani su sahabbai haka suke kallon annabi. Yanzu za mu ji, shin za mu ji annabi in zai gaya wa sahabbansa, annabi yana ce wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ni ba komai ba ne, bani da wani kima, mutum ne irin ku. Yanzu bari ka ji, ka ji ɓangare na ɗaya. In ka ji annabi ya ce ni mutum ne irin ku, to wa kafirai yake gayawa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a cikin Alkur'ani in ka ji an ce kai mutum ne irin mu, to kafirai ne suke gaya wa annabawa.
Okay.
Ko ka gane abin biyu?
Na sosai.
In ya faɗa wa kafirai yake gayawa. In ka ji an faɗa an ce kai mutum ne irin mu, to maganan kafirai ne, kafirai ne suke gaya wa annabi. Ba a taɓa rawaito, babu aya ko ɗaya da ta zo cikin Alkur'ani yanda sahabbai suka buɗi baki suke cewa annabi kai fa mutum ne irin mu, ko kuma yanda aya ta zo annabi ya buɗi baki ya ce wa sahabbai ni mutum ne irin ku, babu. Sai dai ya gaya wa kafirai ko su kafirai su gaya wa annabawan. To bari ka ga misali, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Kahfi aya ta 110, Allah yana cewa qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Qul ka ce innama ana basharun mislukum, ni mutum ne irinku, yuha ilayya, ana mun wahayi, annama ilahukum ilahu wahid, Allah ɗaya za ku bautawa, Allah ku guda ɗaya ne. Da suwa yake? Da su Sayyidina Abubakar yake? Da kafirai yake masu bautan gumaka. Annama ilahukum ilahun wahid. Idan ka duba cikin Suratu Fussilat aya ta 6, Allah ya ƙara cewa qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikina. Da kafirai Allah yake.
Abul Fatai.
Wa wailul lil mushrikina. Eh, gaskiya ne. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ka ce ni mutum ne irin ku, yuha ilayya. To ka ji wani abun mamaki na Alqur'ani.
Ayar da ta tashi, Sarki Zaki, da Allah ya ce ni mutum ne irin ku, Allah sai bai shiru daga wajen ba. Duk wanda ya ce annabi mutum ne kaman kowa sai ya yi shiru, zai iya fita a musulunci. Duk ayoyin da Allah ya zo sai ya ce qul innama ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, aya sai ta ce yuha ilayya, ana mun wahayi. Kaga bambanci? Kai ana maka wahayi?
Ah.
Ba a maka wahayi. Sannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce ƙul, ka ce subhana rabbi, tsarki ya tabbata wa Ubangiji na, hal kuntu illa basharan rasula, ai ni mutum ne amma fa mutumin rasulan kuma babban annabi. Ashe kaga an bambance.
Na'am.
To kaga nan annabi ne yake magana da kafirai. To bari ka ji kuma yanda kafirai ne suke cewa annabawa, kafirai ne da bakin su suke cewa annabawa su ba waɗansu abubuwa ba ne, mutane ne kaman kowa. Misali, ga mutanen annabi Nuhu a cikin suratu Hud, Allah ya ce faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mislana. Mutanen da suka kafirta daga cikin jama'arsa suka ce wa annabi Nuhu, mu fa muna kallon ka mutum ne irin mu. Kafirai ne suke gaya wa annabawa haka. Kaji ɗaya? Idan ka ƙara zuwa mutanen annabi Nuhu din suka ƙara cewa cikin suratul Mumin, ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Kafirai suka kalli annabi Nuhu suka ce wannan fa mutum ne irin ku, ba kowa ba ne, kawai so yake ya samu muƙami a kanku. Idan ka duba mutanen Annabi Salihu, kafiran Annabi Salihu, Allah ya ce sun ce wala in ata'tum basharan mislakum innakum idzal lakhasirun. In kuka bi mutum irin ku, kafirai suka ce Annabi Salihu mutum ne irin su, in kun bi mutum irin ku lallai kun zamanto cikin asararru. Kafiran mutanen Annabi Shaibu cikin suratu Shu'ara suka ce wa Annabi Shaibu wa ma anta illa basharun misluna wa inna zunnuka laminal kazibin. Kai fa ba kowa ba ne, mutum ne irin mu, kai muna ganin kai babban makaryaci ne. Kaga su suke gaya Annabi Shaibu haka. Annabawan nan da Allah ya turo su suka zo wajen mushrikai cikin suratu Ibrahim suka ce qalu inantum illa basharun misluna. Kafiran suka ce ku fa mutane ne irin mu, turiduna an tasudduna amma kana ya abudu abauna, kuna so ku toshe mu ne ku hana mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa. Fatu bi sultanin mubin, ku kawo mana hujja mabayyaniya. Ma'ana ku mutane ne irin mu. Mutanen annabi alaihi salatu wassalam, kafiran zamanin manzon Allah, su ma haka suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duba suratul Anbiya, Allah ya ce lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. Ai annabi ba kowa ba ne, mutum ne irin ku. A fatatuna sira wa antum tubsirun. Ya za ku yi ku tafi gurin matsafi, kun san matsafi ne ku bi shi?
Shai ya kuri sakan ɗaya. Don Allah na ga Mas'ud wai ba su ji. Wala Allah wurinka ne baka ji don amma jama'a in ba ku ji don Allah ku zana mini no, amma in kuna ji ku zana mini yes, saboda ni nan ga ina ji shan, sannan kuma akwai wayoyin da na sa kusa da ni duka suna ji. To jama'a wai ana ji. Bismillah Sheikh, bismillah. Bismillah.
To kaga Sarki Zaki, duka waɗannan abubuwan kaga gaba ɗayansu me waɗannan abubuwan suke gwada mana? Sun gwada mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waye suke kallon annabawa mutane kaman kowa? Kafirai.
Kafirai.
Lokacin da annabawa suka ce mu mutane ne kaman ku, dawa suke yi da kafirai?
Na'am.
Ba wanda zai zo ya dinga cewa annabi mutum ne kaman kowa sai dai in shi ma kafiri ne. In kuma ka san kai musulmi ne to ka daina faɗa. To su waye kuma suke ce annabi mutum ne kaman kowa? Wahabiyawa. To yanzu bari ka ji shine na'am.
Okay, wato kai Misali waɗanda da wala Allah rashin sani suke cewa annabi mutum ne kaman kowa, wa iyazu billah, ya Allah zai kama su a haka ko dai in sun sani?
A in rashin sani ne, in rashin sani ne wannan kan ai Allah ba zai kama mutum da abin da bai sani ba, duk da dai jahilci ba uzuri ba ne, amma dai in ya ji daga baya bayani ya zo masa ya janye, shikenan.
Ba su sani.
Shikenan.
Shi yasa shawara dai ya daina.
Shikenan. Kuma muna addu'an duk wani wanda yake kai ma Allah ya sa ya janye ya tuba. Duk wanda yake kai ma Allah ya sa ya janye ya tuba.
Very Masha Allah.
To yanzu Sarki Zaki, abin da zai baka mamaki shine idan an tashi an musu wannan maganan sai ka ji sun ce ‘yan ɗariƙu suna cewa annabi ba mutum ba ne.
Na'am Sheikh.
A'a, ku ji tsoron Allah. Mu muka ce annabi ba mutum ba ne? Mun faɗa muka ce annabi ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, annabi mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kaman kowa ƙarya ne, kuma ba a yi wa annabi adalci ba. A cikin kowa akwai ɓarawo, a cikin kowa akwai ɗan zina, a cikin kowa akwai ‘yan caca, a cikin kowa akwai ɗan luwaɗi, a cikin kowa akwai fasikai, akwai mujrimai, akwai ‘yan fashi, akwai duk suna cikin kowa. Sai ka zo ka ce annabi mutum ne kaman kowa, ka yi wa annabi adalci? Ba yi wa manzo Allah adalci ba.
Ah,
To wannan abun muke so su lura da shi. To amma yanzu, Sarki Zaki, wani zai ce to ai sahabbai su da ka jawo waɗannan ayoyin su, bari mu gaya suke kallon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ba ya rage ba. Mu gaya sahabbai suke kallon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan mun ji yadda suke kallon Annabi, sai mu gane cewa da kai da su waye wani. Dan in sun ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wasu abubuwa da za mu gaya maka. In sun ɗauki Annabi mutum ne kaman kowa, haka ba zai yiwu ba. Gashi misali, Sarki Zaki, al-Imam al-Bukhari cikin sahihinsa, Kitabul Libasi, radiyallahu anhu, ya kawo hadisi daga Usman bin Abdullahi bin Mauhib, kala ya ce arsalani ahli ila Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dangina sun aike ni zuwa wajen Sayyidatuna Ummu Salma, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bi qadahin min ma'in fihi sha'run min sha'rin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da wani akwashi wanda yake cike da ruwa, a cikin akwashin akwai wani gashi daga cikin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana idza asaba al-insana ainun, idan mutum wani ainu, ido, ko kaman maita muke cewa a Hausa, kawai a ga mutum misali wani abu a jefe shi ko kaman asiri ko wani abu ya kama mutum haka, idan mutum wannan abin ya same shi, au shay'un, ko wani rashin lafiya ya same shi, ba asa ilaiha mikhdabahu, sai wannan abin mutumin da abin ya same shi sai ya ɗauki wani ɗan baho ko ɗan wani roba mai faɗi ko wani akushi, sai ya tura wa Ummu Salma. Ya ce da ya tura mata, fattala'atu fil juljili fara'aitu sha'aratin humaran. Ya ce idan mutum ya tura mata wannan abin, da na leƙa, dangina da suka bani wannan abin, na leƙa na ga wannan kwanan da suka tako da shi, da na leƙa sai na ga a ciki ashe wasu gashi ne na manzan Allah, gashin kan manzan Allah ne sun yi ja. Idan bala'i ya samu mutum, sai a jika gashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a bashi ya sha, sai ya warke.
To
Ko baka da lafiya.
Lokacin Annabi yana nan ko dai ya wafati?
Annabi ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi wafati.
Ba shi ake gashin
Ah, to kai ne Sarki Zaki, ga gashi ga mai gashi, ga gashi ga mai gashi, gurin wa zaka je?
Ah. O wurin mai gashi.
Yawwa, to da bayi nan sai yawa sai gashinsa.
She okay.
Bal ma akwai ma riwaya da ta zo ita ma sahihiya, wani ma jubbar Annabi, alkyabban Annabi ake jikawa a ruwa a bayar asha kuma a warki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ka gani, ana neman taimakon gashin manzo Allah, ana neman taimakon alkyabban Annabi, amma wani wai sunansa musulmi ya make wai da sunan tauhidi wai ba buƙatar taimakon Annabi. To muhallin shahid a nan, Sarki Zaki, kana ganin sahabi yana kallon manzon Allah mutum ne irinsa, amma zai iya jika gashin manzon Allah ya sha?
Sallallahu alaihi wasallam. Ah, so.
Yawwa, to a nan abin da zaka lura shine in gashi ne na manzon Allah, su ma ai suna da gashi a kansu, ko ba haka ba ne, Sarki Zaki?
Na'am.
Za su iya cire gashin su su jika su sha su warke ai. Me yasa ba su yi haka ba? Saboda sun yadda gashin Annabi ya fi gashin su. Ta yanda su ma suka yadda cewa to me gashin shi ma ya fi su, ba mutum ne irin su ba Annabi. Ka ji hadisi na ɗaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji na ɗaya, Sarki Zaki? To na biyu, al-Imam al-Baihaqi cikin Dalailun Nubuwa da al-Hakim cikin Mustadrak da wasu su daga cikin malaman hadisai sun rawaito cewa anna Khalid ibn al-Walid, sayyidina Khalid bin Walid, faqada qalansu watan lahu yawmal Yarmouk. Ranan wani yaƙi, ranan Yarmouk, sayyidina Khalid bin Walid sai hularsa ta bata. Da hularsa ta bata, faqala, sai ya ce wa mayakansa, udulubu ha, ku tafi ku je ku nemo min wannan hulan. Falam yajiduha, amma da suka je neman hulan ba su samu ba. Sun maɗalabu ha fa wajaduha, ya ƙara komar da su ya ce ku je ku nema. Da suka je suka nema sai suka samu hulan. Faqala Khalid, sai sayyidina Khalid bin Walid ya ce itamara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Allah.
Wata rana manzo Allah ya je yayi umra sallallahu alaihi wa sallam. Fa halaka ra'asahu, Annabi da yayi umra sai ya aske kansa. Wa bitadara nasu jawaniba sha'rihi, sahabbansa sai suka kama wawa, kowa yana son da Annabi ya aske gashi, kowa yana son ya yaki gashin Annabi ya ɗauka a wajensa. Fasabaqtuhum ila nasiyatihi, ya ce ni kuma sai na je toluwan gashin Annabi na goshin nan, ya ce na nan gashin Annabi, ni kuma na yi sauri na riga su na ɗauka.
Eh.
Yace faja altuwa fi hadhihi alqalansuwa, na sa wannan gashin manzon Allah a cikin wannan hulan nawa.
Allahu akbar.
Falam ashhad qitalan wa hiya ma'i, ban taba halattan wani yaƙi ba wannan gashin manzon Allah yana tare da ni, illa rizqtun nasra, face sai Allah ya bani nasara na yi galaba akan makiya. Dan haka nace ku je ku nemo min.
Dan Allah sarki zaki, sahabin manzo Allah yanzu yana kallon manzo Allah, mutum ne irinsa zai haka?
Ah, sam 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 sam.
Ka ji wannan? To bari ka ji. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ƙara fitar da hadisi daga Sayyiduna Anas radiyallahu anhu, amma lafazin da za mu karanta na al-Imam Muslim ne. Yace lamma rama sallallahu alaihi wasallam al-jamrata wa nahara nusukahu wa halaka. Lokacin da manzo Allah ya je hajji sallallahu alaihi wasallam, ya yi jifa, bayan ya gama jifan da zai yi, ya yanka hadayarsa, ya yanka dabban da zai yanka sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Na walal halika shiqqahul aymana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗebi gefensa na dama, gefen kansa na dama, ya bawa wanzami ya ce ya aske. Summa da Aba Dalha, annabi sai ya kira Aba Dalha al-Ansari, fa dahu, ya bashi gashin da aka aske na hannun dama. Summa nawalahu shiqqal aisara, manzo Allah sai ya miƙa mai gashin sa na hannun hagu. Faqala, a ya miƙa mai kansa na hannun hagu. Faqala, sai ya ce ihlik, shi ma nan gefen hannun hagun ka aske. Fa halaka, wannan wanzamin ya aske. Fa dahu Aba Dalha, manzo Allah ya hada gashin gaba ɗaya ya ba Aba Dalha. Faqala, manzo Allah sai ya ce iqsimuhu bainan nasi, je ka raba wannan gashin nawa tsakanin mutane, ka raba wa mutane. Shi ya yadda shi irin ka ne sallallahu alaihi wasallam ya yadda irin, a ji tsoron Allah, a ji tsoron wahabiya, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah.
Annabi Muhammadu sallallahu Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gashin sa ma zai taimako. Eh, zai taimako.
Ya sani, ya san zai yi taimako sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da al-Imam al-Bukhari da ma wani al-Imam al-Bukhari sun rawaito hadisi daga Sayyidina Jabir bin Abdullah, ya ce ja annabi sallallahu alaihi wasallam ya uduni, ya ce annabi ya zo zai gaishe ni wata rana, wa ana maridun, bani da lafiya, la aqilu, ban ma san a wani hali nake ciki ba, na ɗimauce, na gigice.
Mm.
Fatawadda'a, manzo Allah sai ya ce a kawo ruwan alula, yayi alula. Wa sabba min wudu'ihi alayya, sai ya ɗebi wannan ruwan alulan nasa sai ya yarfa ya zuba a kaina. Fa aqiltu, kawai sai na ji na dawo cikin hankali na.
Mm.
Kai ma in muna son kai mu san kai irin annabi ne, dan Allah in matanka ko ɗanka bai da lafiya, ka yi alola. In ka yi alola sai ka ɗauki ruwan alolan sai ka kwara wa ɗanka sai ya tashi. Ko in ka ga mahaukaci, dan mu san kai irin annabi ne, ka yi alola sai ka ɗauki ruwan alolan ka yi ka watsa wa mahaukaci sai ya hankali.
Zaka ƙara masa sanyi kenan.
To bari ka ji al-Imam al-Bukhari, abin da yasa na yi ta zaɓen Bukhari Bukhari, saboda kar ka zo ɗaiɗaiku ne wanda ba Bukhari ba, amma na fi kawo Bukhari da yawa saboda kar ka zo kana oh wannan hadisin ɗariƙa ne.
Mm. Oh, jama'a ku ya ku don Allah masu kira sha don Allah ku daina.
Ya salam. Sarki, ana ji na?
Aha. To mun dawo.
Assalamu alaikum.
Wasa
Yawwa, wa alaikum, ana ji na ko?
Ana jin ka sosai.
To a cikin Sahihul Bukhari daga Abi Juhaifa, al-Imam al-Bukhari ya rawaito yake cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajirati.
Mm.
Wata rana a tsakiyar rana kawai sai muka ga manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Fa utiya bi wadu'in fatawadda'a, aka kawo manzon Allah abin alola, butar alola, annabi ya alola. Faja'ala an-nasu ya'khuzuna min fadli wudu'ihi, mutane sai suka, sahabbai sai suka kama wawa na sauran ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayatamassahuna bihi, sai kowa yana shafa jikinsa da ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu
Fasallan nabi sallallahu alaihi wasallam zuhura raka'ataini, manzon Allah ya azhar raka'a biyu, wal asr raka'ataini, ila aksar raka'a biyu. Yace wa baina yadayhi anzatun, amma manzon Allah ya aje wata sanda a gabansa.
sallallahu.
Wa qala Abu Musa, Abu Musa ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam bi qadahin, manzo Allah sai ya ce a kawo mai wani dan kwano, dan akushi, fihi ma'un, wanda a cikinsa akwai ruwa.
Mm.
Fagasala yadaihi, manzo Allah ya sa hannunsa ya wanke hannunsa a cikin wannan ruwan. Wa wajahu, ya ɗebi ruwan ya wanke fiskarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa majja fihi, annabi ya sa ruwan ya kuskura bakinsa, ya zuba ruwan bakinsa a ciki.
Mm.
Kana jin yadda annabi yayi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce lahuma, wasu biyu, ya ce musu, da Abu Musa ɗin kenan, ya sai ya ce musu ishriba, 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 ku sha wannan ruwan. Annabi ya wanke hannunsa, ya wanke fiskansa, ya kurkura bakinsa, sai ya ba su ya ce ku sha.
Mm.
Ka duba fa, sai ya ce wa afrigha ala wujuhikuma wa nuhurikuma, ku watsa ruwan a jikinku da fiskanku gaba ɗaya. Wa fi riwayati Muslim, a riwayan al-Imam Muslim, sai manzo Allah ya ce musu ishriba, ku sha minhu, daga wannan ruwan, wa afriga ala wujuhikuma wa nuhurikuma, ku watsa ruwan a jikinku, wa abshira, kuma ku tafi ina muku albishir.
Sallallahu.
Da aljanna da komai da kawai wa abshira, ku tafi ina muku albishir. Sai ya ce fa aka zalqadaha, su biyu din sai suka ɗauki wannan akushin, fa fa'ala ma amarahuma bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka aikata abin da manzo Allah ya gaya musu. Fanadat huma Ummu Salama radiyallahu anhu min wara'i sitri, matar Annabi Ummu Salama sai ta kira su, tana cikin gida sai ta kira su ta ce afdila li ummikuma mimma fi ina'ikuma, wannan ruwan da Annabi ya kurkura baki ya wanke fiskan san, ku rage wa mahaifiyarku, ita ma tana so, matan manzo Allah ne.
Allahu akbar. Duk da tana amma tana nema a kawo mata.
Fa afdala minhu, Tana nema a kawo mata. To dan Allah mu ma muna son mu san bawabi Annabi mutum ne irin ka.
Allahu.
Da Allah ka kurkura bakinka, ka wanke fiskanka, ka wanke hannayenka, musu ka wanke su, in ka wanke ka kurkura baki ka wanke fiska, sai ka ba matanka ka ce ta sha, da Allah kana mata albishir. Sai mu gane da kai da Annabi haka kuke. To wannan sarki zaki, mu tafi hadisi na ƙarshe da za mu karanta wannan ɓangaren, domin abubuwan da yawa ɓangare ɓangare ne. Sahihul Bukhari da Musnad na al-Imam Ahmad da Sunan da Sunanul Bayhaqi, manzo Allah sahabban Annabi suka ce duk suka rawaito na wani wanda ya zo ya ga yanda sahabbai suka ɗauki Annabi. Kaji yanda su suka ɗauki Annabi, ba su ɗauki Annabi mutum irin su ba. Girman Annabi ya kai a gurin sahabbai, riwayar ta ce mata na khama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan, Annabi ba zai yi kaki ba, kaki yayi haka ah zai tofar, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, face Annabi yana tofowa zaka ga wani yayi sauri ya tare ya kama.
Allahu akbar.
Da tafin hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Fadalaka biha wajahu, sai ya goga a fiskansa, ya goga a fiskansa, wajildahu da jikinsa gaba ɗaya. Wa iza amarahum, Annabi yana umartan su ibtadaru amrahu, nan da nan zaka ga sun yi gudu sun bi umarnin Annabi. Wa iza tawadda'a, in Annabi yayi alola ya rage sauran ruwan alola, kadu ya qtatiluna ala wadu'ihi, yanda ka san za su kashe juna akan sauran ruwan alolan manzo Allah. Kowa yana kokuwan sai ya samu. Wa iza takallama, in Annabi zai yi magana, khafadu aswatahum, kowa sai ya kasa kasa da muryarsa saboda Annabi zai yi magana. Wa ma yahudduna ilaihim nazara ta'ziman lahu, ba sa iya kurawa Annabi ido su kalli Annabi haka kuri saboda girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah wanda yake wa manzon Allah wannan, Annabi yayi kaki ya tare ya shafa a jikinsa, kana tunanin shine zai zo ya dinga cewa manzon Allah ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne irin mu? Za su iya gaya wa manzon Allah wannan?
Sam sam sam. Kwame Apo Aziz sanda zuwa. Na'am. Sam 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 sam.
Yawwa, to kaga a nan me wannan abin ya gwada mana? Ya gwada mana yadda sahabbai suka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu mu bar wannan, mun gane yadda sahabbai suka ɗauki Annabi. Mu dawo. Wani zai ce a wannan ai kawai an kawo wasu darajoji ne na Annabi, mu ma mun yadda, amma dai Annabi mutum ne irin mu. Har yanzu su sahabban ai ba su ce Annabi ba mutum ne irin mu ba. Wani zai iya faɗan haka. To shikenan, mu zo mu ji manzon Allah shi da kansa.
Alaihi wasallam. Oh, shai kamin ka ci gaba, wato ina zuwa.
Bari annabin
Wato kana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kansa yayi wa kansa shaida
shi ba mutum ne irin mu ba.
kamar kowa ba. Annabi yayi wa kansa shaida shi ba mutum ba ne kaman kowa.
Eh, ba gashi yanzu za mu karanta.
Okay, masha Allah.
Kuma za mu kawo maka daga littafin da wabiya duk tsiyarka baka isa ka ce a'a ba.
Na'am.
Duk tsiyarka ko gemunka yana shafan ƙasa, wandonka a wuya kake barinsa, haka za ka bar hadisan, haka Annabi ya faɗa. Bari mu gaya maka guraren da suka zo, sai mu canki gurin da kuma za mu kai ka mu ɗora yatsan ka gurin.
Mm.
Annabi shi da kansa sarki zaki ya ce ba mutum ne kamar kowa ba. Shi da kansa.
Mm.
Kaga a nan ya rage wa mai imani, in kaga dama ka bi, in kaga dama kar ka bi.
Na'am.
Gashi al-Imamu Malik cikin muwaddansa, al-Imamu Bukhari cikin sahihinsa ya rawaito, Muslim cikin sahihinsa, Abu Dawud da Tayalisi cikin musnadinsa, Abdurrazzaq San'ani cikin musannaf ɗinsa, Ahmad da Al-Humaidi da Ibn al-Ja'd da Ishaq bin Rahawiya ko Rahawaihi duka ana faɗa cikin musnadinsu, da al-Imam Darimi cikin sunan nasa, da al-Imam Al-Bazzar cikin Musnad, da al-Imam An-Nasa'i cikin As-Sunanul Kubra, da Ibn Khuzaima cikin sahihinsa, da Abu Awana cikin Mustadrak, da Ibn Hibbana cikin sahihinsa, da Tabarani cikin Al-Mujamul Awsat da Al-Mujamul Kabir, da al-Imam Al-Bayhaqi cikin As-Sunanul Kubra was Sughra, da Al-Baghawi cikin Sharhi Sunna, da sauran malamai duk sun rawaito.
Allah ya taimake kai.
Amma mu koma mu ɗauki ruwayan al-Imam Al-Bukhari.
Mm.
Mu koma mu ɗauki al-Imam Al-Bukhari. Al-Imam Al-Bukhari ya rawaito Za mu kawo riwayoyi na sahabban manzan Allah guda uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Riwayar farko riwayar Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Riwaya ta biyu riwayan al-Imam Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Riwaya ta uku riwayan Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu. Waɗannan sahabban su za mu kawo riwayar su cikin Sahih Bukhari. Ga riwayar Sayyidatuna Aisha daga Hisham, daga Urwa, daga babansa Az-Zubair kenan, daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tace naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali rahmatan lahu.
Mm.
An zo ana azumi ƙarshen wata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata al'ada. Idan an sha ruwa sai a ga annabi lokacin an sha ruwa da azumi, sai a ga manzo Allah ya ƙi sha ruwa, sai ya zarce. Sahabbai su ma sai su ce za su yi koyi da annabi, sai su zarce su ƙi su sha ruwa. Manzo Allah na Aisha sai ta ce na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisali, annabi ya hana sahabbai su dinga zarcewa da azumi rahmatan lahum, saboda tausayin su. Faqalu, sahabbai sai suka ce innaka tuwasilu ya Rasulullahi, to ai kai gashi kana zarcewa. Qala, manzon Allah sai ya ce musu inni lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba, sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Inni lastu ka hay'atikum.
Ni ba mutum irin ku ba ne.
Eh, alhai'a gashi hai'a, kaga kar ka zo ka ce ana maganan a'a, ana maganan darajan wahayi, ana maganan annabi Allah, a'a ba wannan ba. Inni lastu ka hay'atikum, hay'ata albiniya shakaliya, manzo Allah ya ce ni ba irin ku ba ne. Me yasa? Yace inni yud'imuni rabbi wa yasqin, Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. Ka ji ruwayan Nana Aisha, manzo Allah ya faɗa ƙararara ni ba mutum ne irin ku ba. Yanzu akwai musulmi da za a samu in dai ba mai zuciyan arna ba ya ƙara fitowa yana cewa annabi mutum ne kaman kowa?
Mm. Ga hujja kan
To wannan ɗaya kenan. Riwaya ta biyu riwayan Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce haddasana Abu Yaman akbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddasani Abu Salama ibn Abdurrahman anna Aba Huraira radiyallahu anhu qala, isnadi ya tike. Me sayyidina Abu Huraira ya ce? Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali fi sawmi, manzo Allah ya hana yin tazarci a cikin azumi. Baka sha ruwa baka ce zaka zarce, annabi ya hana. Faqala lahu rajulun minal muslimina, wani daga cikin sahabban annabi musulmai sai ya ce wa manzon Allah innaka tuwasilu ya rasulullah, to ai kai annabi gashi kana yin tazarci. Qala, manzon Allah sai ya ce wa ayyukum misli, waye a cikin ku irina? To ina irina a cikin ku? Kaji tambayar. Wa ayyukum misli, waye irina a cikin ku? In ji manzo Allah. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, ku sani ni fa ina kwana Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. To bayan annabi ya gaya musu haka, falamma abau, da suka ki, sun ga annabi baya cin abinci, sai suka ce za su zamanto irin annabi, su ma sai suka ce za su ci gaba da yin azumi. Falamma abau an yantahu anil wisali wa sala bihim yawman, manzo Allah sai ya kwana ɗaya babu ci, sai ya ce to ni za ku ce kuna so ku zama irina? Annabi sai ya zarce, sai ya ƙi ci abinci yana kallon su. Summa yawman, kwana na biyu annabi sai ya ƙara yin tazarci.
Kwana uku.
Kwana uku ba a ci abinci ba. Sun mara aul hilala, kawai sai aka ga wata.
Eh.
Da aka ga wata annabi sai ya ce kash, sai ya ce faƙala, annabi sai ya ce musu lauta akara lazittukum, da watan bai ƙare ba da na yi ta ƙara muku kwanaki har sai kun gane ni ba irin ku ba ne. Zan bar ci in bar sha kwata kwata.
Wato shi ba faɗa na sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kawai ba, ya kuma nuna a aikace shi ba mutum ba.
Ya nuna a aikace, ya nuna a aikace, ya ce da wata bai ƙare ba zan bar cin abinci sai in yi wata cur bana cin abinci in ga waye zai iya zamantowa irina.
Mm. Mm.
Sai yasa ya ce wa ayyukum misli, waye a cikin ku irina, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan ka tafi wata riwaya na Abu Huraira ma sai ya ce ita ma cikin Bukhari, ya ce inni lastu mithlakum, gashi mithlakum, ni ba irin ku ba ne, inni lastu mithlakum, ni ba mutum ne irin ku ba. Riwayar Abu Huraira, wata riwaya ce ta Imam Bukhari.
Mm.
Sannan riwayar Sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce haddasana Iyash bin al-Walid.
Shayi, kamun ka je wannan, kaga wannan hadisi da ka karanto ma na yanzu, ina gani ya so yayi opposite wancan hadisi ne, kaman ka wai inda ake cewa annabi ya ce shi mislu irin ku ne, to kaga nan kuma ce lastu mislakum.
Na'am.
Kaga nan gashi nan wannan ya nuna cewa sallallahu alaihi wasallam.
Dama manzo Allah yadda yake faɗa, in ka ji manzo Allah ya faɗi wancan, ai yana nufin shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne, a'a ni mutum ne a cikin yan adam, amma irin ku ba irin ku ba ne.
Na'am.
Ba irin ku ba ne, wannan kowa ya sani. Taban annabi sallallahu alaihi wasallam a halittarsa sallallahu alaihi wasallam ba irin mu ba ne.
A ɗabi'arsa ba irin mu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa zaka ji an ce yanda Shehu Ibrahim yake sifanta annabi a halittansa, wa anjalu aini, annabi sallallahu alaihi wasallam ga ƙwallon ido, ahadabu shafari, gashin idan manzo Allah dogaye, wasi'un jabinu rasulillahi, goshin annabi akwai faɗi, wal khulqu awsa'u sallallahu alaihi wasallam, kaza adudun ablun, haka dantsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya ne, wa ablun zira'uhu, haka tsintsiyan hannun manzon Allah babba ne, murahabu rahatin, annabi yana da tafin hannu, walan waru talma'u, ga haske yana walƙawa ko yalma'u ko talma'u tana haska a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasailu a darafin, annabi yana da dogayen yatsu, gairu mushazzabin, annabi ba dogo ba ne, azimu ka yadda ake faɗa annabi, kai jin wannan sifan, kai haka sifan ka yake, mutum kawai yana nan dan dukuni ne da shi, kawai ka zo wani ma baki wulik, kawai ka zo kana ci annabi mutum irin ka. Ai wa annabi adalci da Allah. Wabiya su gyara tafiyansu akan lamarin manzo Allah, su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. To sarki zaki, hadisin sayyidina Anas na cikin Bukhari ya ce haddasana Iyash bin al-Walid, haddasana Abdul A'la, haddasana Humayd, haddasana Humayd an Sabitin an Anas radiyallahu anhu qala, ga sayyidina Anas ya ce radiyallahu anhu ya ce ga abin da ya ce, wasalan nabi sallallahu alaihi wasallama akhir shahari, ƙarshen wata ya zo, manzon Allah sai yayi wisali a cikin azumi, yana ta yin azumi, baya sahur, baya buɗe baki, kawai aka kawai annabi ya bar cin abinci, ya bar ci, ya bar sha. Wa wasala unasun minan nasi, wasu daga cikin sahabbai sai suka ce a annabi baya cin abinci, mu ma ba za mu ci ba. Suka ce za mu yi kwaikwayo, za mu yi tazarce mu ma. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, abin da suka yi na cewa ba za su ci abinci ba, sai labari ya je kunnan annabi. Fa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, law mudda biya shaharu wasaltu wisalan yada'ul muta'ammiquna ta'ammuqahum. Yace da ba dan wata ya zo ƙarshe ba, da na yi ta jan ku har sai mun kai wata bana cin abinci ba ci babu sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace saboda masu karambani su gane cewa ni ba irin su ba ne. Manzo Allah sai ya ce inni lastu mislakum, ni ba mutum ne irin ku ba, inni azallu, ni koyaushe ina kasancewa yud'imuni rabbi wa yasqin, Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. To kaga yanzu a wannan hadisai ƙarara manzo Allah ya gwada cewa shi ba mutum ne irin mu ba, mutum ne amma ba kaman irin mu ba. Ya fito ƙarara sarki zaki. To wannan ka bar batun abin da ya shafi sahabbai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su bayan annabawa babu tsarkakan mutane kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji waɗanda suke sama da sahabbai ba su ne annabawa ba?
Na'am.
Ba su ne annabawa ba? To su kansu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah da kansa, Allah fa, Allah da kansa in ya tashi sai yana gwada fifikon manzon Allah akan sauran dukkan annabawa.
Allahu akbar.
Yana gwada manzon Allah ba daidai yake da sauran annabawa ba. Ballantana kai ka zo ka dinga gwara kanka da annabi.
Okay, wannan jayayya da ake duk Allah kan kansa ba ya faɗa mana, ya faɗa cewa annabi ba kaman kowa ba ne.
Abba annabi ya faɗa to ya tunda ya fifita darajar manzo Allah akan darajar annabawa.
Okay.
Misali, Sayyidina Umaru yana da wata magana wanda masu ashimi ya shafa da sauran malamai sun kawo, yana gaya wa manzo Allah cewa laqad balaga min fadilatika an ba a saka Allahu akhiral anbiya'i wa hina zakaraka zakaraka awwalahu.
Sallallahu.
Sayyidina Umaru ya ce ya Rasulullahi, girman ka ya kai. Kai Allah ya turo a ƙarshen annabawa, amma da ya tashi Allah da ya tashi tabaraka wa ta'ala zai kira sunan annabawa sai ya fara sako ka a farko. Kai ne ƙarshe, da aka zo kiransu kuma kai ne a farko. Allah sai ya ce wa minka, daga kai annabi Muhammadu, wa min Nuhin, sannan annabi Nuhu, wa Ibrahima, sannan annabi Ibrahima, wa Musa, sannan Annabi Musa, wa Isa ibn Maryama, sannan annabi Isa. Ka duba sai aka kawo annabi a farko, shine kuma ƙarshen su, amma shine farkon.
Farko farko.
Sallallahu alaihi wasallama. Sannan zaka samu wayan da Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ko yake cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i, cikamakin annabawa manzon Allah ya shige dukkan annabawa da ya'u. Kowane annabi Allah yana kiransa ya wane, ya wane, ya wane, amma da alqur'ani babu ya Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda girmama manzon Allah. Misali Zaka ga Allah yana kiran Annabi Adamu, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Adamu, ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin, ya Nuhu, ya Ibrahimu a'rid an haza, ya Ibrahimu, ya Musa inni istafaituka ala nasi, ya Musa, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, kaga ya Dawudu, ya wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhuduni wa ummi ilahaini min dunillah, kaga ya Isa.
Mm. Mm. Mm.
Allah yana cewa ya Zakariya wa inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya kuzul kitabi bi quwwa. Da annabawa Allah yana ya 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 ya, amma mutum ya duba zai ga babu ya Muhammadu. Shi manzo Allah ka san me Allah yake ce mai?
Mm.
Ya ayyuhar rasul, ya kai babban wannan annabi, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Ya kai wannan babban annabi, kan ranka ya ɓaci game da wanda kaga suna convoy wajen shiga kafirci, waɗanda suke cewa sun yi imani da bakin su amma zuciyarsu ba ta yi imani ba. Ko kaji Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, ya ayyuhan nabiyyu.
Mm.
Ko kaji Allah yana kiran manzo Allah ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ko ya ce ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahir.
Mm.
Haka Allah yake kiran manzo Allah ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, babu ya Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ana maganan annabawa ne fa, wanda Allah tabaraka ta'ala ya san su ma annabawa ne, kuma Allah tabaraka ta'ala sai da ya gaya musu cewa inda manzon Allah zai zo, shin za ku yadda da manzon Allah? La tuminun nabiyyi wa la tansurunna. Qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqarrarna, qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Cewa in manzon Allah ya zo za ku ajiye annabtanku, za ku bi manzon Allah, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi? Suka ce eh. Allah ya ce kun tabbatar? Suka ce eh. Allah ya ce to ku shaida, ni ma ina daga cikin masu shaida, in annabi ya zo za ku ajiye annabtanku ku bi shi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wata rana Sayyidina Umar ya zo yana karantawa manzo Allah a Taura, aka ga manzo Allah yana canza rai baya so.
Mm.
Sahabbai suka ce kai Umaru, baka lura manzo Allah baya so ba? Sai ya ce ya Rasulullahi baka so ne? Manzo Allah sai ya ce in zo muku da shari'an nan faratas, amma ya zamana kuna waige ko kana karanta Attaura ko Musa. Ya ce to bari ka ji, law kana Musa wa Isa hayyaini, da su yi Musa din mai Attaura ko Isa mai Injila din suna raye a yanzu tare da ni, ma wasi a huma illa tibai, ba za su iya komai ba sai dai su bi ni, in ba su bi ni ba wuta su tafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abi kasira kenan.
Sallallahu alaihi.
Na'am.
Eh, a bi ka tsira malam, da shi shine ƙofar taimako ƙwaya ɗaya tallin tal.
Na'am.
Kofar taimakon Allah ki, duk taimakon da kaga Allah ya yi wa halitta ta kan annabi ne, shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne wallahi, shi kadai ne.
Mm. Sallallahu Mm. Mm.
Ba wani sunan tauhidi da za a zo a yaudari mutane, a cuce su, a raba su da annabi, ana nuna musu manzo Allah mutum ne kaman kowa. An cuci dan adam in aka raba shi da annabi.
Mm.
Allah duk abin da zai raba mu da annabi, Allah ka raba mu da abin.
Amin.
To abin da zai baka mamaki sarki zaki, ta kai wa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan zama cewan Allah in yana son abu sai ya ce maka kawai ka yardar da annabi, in ka yardar da annabi ya yadda na yadda.
Dan Ahmad. Na'am. Mm. Allah?
Eh, Allah da kansa kawai.
Shi eh, in dai annabi ya yarda kowa.
Ka yardar da annabi, in annabi ya yarda ni na yadda.
Na'am.
Ni kake so ka bi Allah. Duk da awar annabawa ba abu ɗaya suka zo da shi ba, a bautawa Allah shi shi kaɗai, kana yi mai shirka.
Na'am. Mm.
To Allah yakan ce kawai idan kun zo abu ɗaya kawai nake so, ni ba sai ka zo kana gwada wai zan maka tauhidi, zan bauta maka, zan maka. Allah ya ce abin da nake so ka ba annabi, ta kansa zaka gane tauhidin.
Na'am.
In ka ba annabi to ni ka bi ni.
Mm. Na'am. Haka ne.
Man yu'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah mubasharatan.
Mm.
Ta kai wa Allah saboda ya gwada girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka gaisa da annabi sai Allah ya ce kai ba da annabi ka gaisa ba, da ni ka gaisa.
Mm.
Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Annabi zai jifa, Allah ya ce kun ga annabi ne ya jifa, to ba shi yayi ba, ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Mm.
To ƙarshe ma zaka ga Allah yakan hada damiri tsakanin Allah da manzo Allah, ya mai da shi damiri ɗaya.
Mm.
Ma'ana pronoun da yake zuwa, pronoun ɗin nan idan an zo na ce misali ni da sarki zaki, me zan ce? Mun yi kaza, ba zan ce na yi kaza ba.
Eh.
Ba zan ce ka yi kaza ba. In na ce ni da sarki zaki sai in ce mun yi program.
Ba zan ce ni da Sarki Zaki sai in ce na yi program, bai ba da ma'ana ba. To amma Allah sai ya ce Allah da annabi, sai ya ce ya yi kaza, sai ya ba su pronoun guda ɗaya saboda girma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Misali zaka ji Allah yana cewa wallahu, Allah, wa rasuluhu, da annabinsa, a haƙƙu su suka fi cancanta an yurduhu, a gamsar da shi.
Oh, su suka fi yadda a gamsar da shi ba a gamsar da su.
Su suka fi cancanta ba a gamsar da su ba, a gamsar da shi.
Da shi.
In kanu muminin. Wa ma naqamu minhum illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi.
Na'am.
Ba su samu jin haushi sun yi intiƙami ba sai dai dan Allah da manzan Allah sun wadata su min fadlihi, daga falalansa, maimakon daga falalansu sai Allah ya ce daga falalansa. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzan Allah idan ya kira ku lima yuhyikum, da abin da zai gyara ku da shi, zai raya ku da shi.
Sallallahu.
Wai za du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum. In an kira su zuwa ga Allah da manzan Allah domin yayi hukunci a tsakaninsu maimakon domin su yi hukunci. Sai Allah ya haɗa damirin saboda girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan da ƙarshe, Sarki Zaki, kan na ja abin da yawa, na kai awa ɗaya, abin da zan ɗan rufe da shi shine khasa'is da manzo Allah suna da yawa, amma mu ɗauki guda biyu saboda mu buɗe waya a ba yan uwa dama su bugu.
Na'am. Na'am. To. Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake mayyaze shi, in ka ce kai ma mutum ne irin annabi, to ga wani abu da annabi yake muna son mu ji, shin kana yin irin wannan abin?
Mm.
Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce hal tarawna qiblati ya huna? Manzo Allah ya ce kun ga alƙiblan nan da in za mu yi sallah muke kallo, alƙiblan nan nawa da take nan? Fa wallahi, manzo Allah ya ce na rantse muku da Allah, la yakhfa alayya ruku'ukum wala sujudukum.
Na'am. Mm.
Kar ku ga ina kallon alƙibla da ruku'inku da sujadanku baya ɓuya mun. Inni la arakum min wara'i zahari. Manzo Allah ya ce ina kallon ku ta bayana. Manzo Allah zai tsaya ya kalli alƙibla yana sujada, amma duk wanda yake baya can kuma manzo Allah yana kallon sa ba tare da ya juya ba.
Allahu akbar. Mm.
Ina irin manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu, babu.
In mutum yana son ya yadda manzo Allah mutum ne irinsa, shi ma ya haka. Sannan Sayyiduna Anas ya faɗa shi ma a riwayan al-Imam Muslim, manzo Allah ya ce fa inni arakum min amami wa min khalfi, ku sani ina kallon ku da ido na ta gaba kuma ina kallon ku da bayana, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda yake kallon annabi, yanda yake kallon gaba, haka yake kallon baya, alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To wani mutum ne irin wannan a cikin halittun?
Ya babu.
Babu. Sannan zaka samu al-Imamul Baihaqi cikin sunan ɗinsa ya rawaito mana hadisi, hadisin Sayyidatuna Baraka wanda aka fi saninta da Ummu Yusuf. Baiwa ce wacce take ɗaya daga cikin hannun matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana tana zaune sai ta ji kishi. Da ta ji kishi sai ta shiga ɗakin manzo Allah, sai ta tarar da wani akushi da ruwa a ciki, sai ta ɗauka sai ta shanye. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce tambaya, ya ce ina akushin da yake nan da ba ciki? Ita sai da Baraka wanda ake kiranta da Ummu Yusuf sai ta ce ai na ɗauka na shanye. Ka san me ta sha?
Mm.
Ashe bawali ne manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ta ɗauka ta shanye.
Mm.
To kai yanzu abin da muke so dan Allah dan Annabi, kai ma kai bawali. In kai bawali matarka ta ɗauka ta shanye. Kar ma na farko ma kar ta gane ma bawali ne ma tukuna.
A
Ta shanye ma ba tare da ta gane bawali ba ne.
kun da tun kame ɗauko wari yake da shi zai wari ne zarni. Na. Bayan wannan
To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bawali, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga ta sha, ya ce kin sha?
Mm.
Yace sihatun ya Ummu Yusuf, ya ce ina miki murna da samun lafiya na har abada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da ta sha bata ƙara rashin lafiya ba har ta rasu.
Allahu akbar. Bata ƙara rashin lafiya ba.
Bata ƙara rashin lafiya ba har ta rasu, bata ƙara rashin lafiya ba har ta rasu.
Mm.
To ina irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yau za a zo a yaudari mutane, a yi ta kawo wa mutane abubuwa na gaibi, ana cewa manzon Allah mutum ne kaman kowa, mutum ne a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wannan aƙida ce ta kafirai, aƙida ce ta kafirai.
Aqida ce ta kafirai wallahi. Manzon Allah mutum ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, amma kaman kowa. Manzon Allah ba mutum ne kaman kowa ba. Masanan manzon Allah suna cewa wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil Ghazali. Ya rasulullahi, ka shige dukkan talikai, gashi kuma kana cikin halittun amma ka fi su. Sai suka ce ai ba abun mamaki ba ne a samu almiski daga jikin jinin barewa. Muhammadu basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma wato annabi kaman dutse ne. Sallallahu alaihi wasallam mutum ne ba irin mutane ba. Kwatankwacin annabi da sauran mutane kaman ka ce dutsen gol, sarki zaki, ko dutsen zinare.
Na'am.
Zinare ai dutse ne.
Na'am.
Amma in ka ɗauki dutse kana tafiya haka akan hanya, daidai yake da dutsen zinare?
Ba zai
Sunansu duka duwatsu, amma ba ɗaya suke ba.
Ɗayan ma ba zai
Shine Muhammadu Bashar, wai Shehu Ibrahim yake cewa Muhammadu menene yake cewa ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika saffihi. Yace manzo Allah ghairu mushabbahin bihi basharin, annabi ba a kwatanta shi da wani mutum. Marra mazalika saffihi, duk wanda ya ce annabi mutum ne kaman kowa, Shehu Ibrahim ya ce ka ce wawa ne. Fa hu ismun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bishibihil Mustafa ghairu aini. Shehu Ibrahim ya ce babu irin annabi sai annabi. Shi shi in kana son ka ce waye irin annabi sai ka ce annabi.
Sallallahu alaihi. Wato shi shi ne.
Shi shi kadai ne irin kansa.
Shi ne kawai.
Shi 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 ne, yawa, shi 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 ne, shi ne yake kama da kansa kawai, shi shi ne irin kansa.
Kawai. Na'am.
Eh, falaisa bishibihil Mustafa gaira ainihi, shi shi ne kansa.
Kawai. Na'am.
In an ce ma waye irin annabi sai ka ce annabi. Annabi yana kama da wani, waye darajan annabi sai ka ce annabi.
Na'am.
Shi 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 dai shi shi kadai ne kawai.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka annabi yake. Allah ya ba mu albarkansa.
Amin.
Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu ganin girmansa, albarkarsa, Allah ya kyautata mana zukatanmu, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu samu ganin girman manzon Allah.
Amin.
Wanda suke kallon manzon Allah a mazaunin wani abu daban kuma Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su.
Wallahi.
Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, ya haƙuri, buɗe layi kenan.
Alhamdulillah.
Kuma in an buɗe layi, don Allah kowa ya comport kanshi. Kai da zaka kira, ba za mu yi irin na wancan ba. Ba ruwa na ba, ka je ka faɗa abin da zaka faɗa, ka zagi ka abin da zaka zaga, ba ruwa na. Ka ce an yi maka adalci ba maka adalci ba, I don't care no more. In ka kira, in tambayan bai yi mana ban, ka zo da wani arrogance ne, ka zo tambayan bai mana ba, zan ajiye ka ne ko kai wane ne. Ba ruwa na da maybe wai magana da za a faɗa ce wai an yi ya zo ya kira ba yi masa adalci ba ko menene. Ina gaya muna ku ji nan, in dai ka kira da wani manufa, wallahi zan ajiye ka ne. Ka kira, ka yi tambaya, ka sauka, shai ya baka amsa. That's it. Amma shai kamun mu shiga, okay, bari dai wani ya tambaya, wani ya kira. Wannan wani ya min tambaya kamin mu hau kan program maka wannan tambaya, ko da ke bai shafi program ba, amma za mu tambaya ƙarshe in mun ƙare ɗaukan kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abdulkarim, ina kira da Maghrib.
To masha Allah, Malam Abdul Karim, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
To barka mu da haka, ina gaida kai sarki zaki. Kuma ina gaida Malam Sheikh Abdul Fatah Sani Abdul.
Masha Allah. Yana jinka kuma yana amsawa.
Bayan haka kuma ina mika godiya ga Allah ga farko kira na kenan, ko da yaushe ina bibiyan shirin nan. Amma dai sai wannan dama ne, sai wannan lokacin na samu dama.
Masha Allah.
Bayan haka ina da tambayoyi da dama cikin maganan malam.
Masha Allah. Eh, don Allah, Jama'a na da yawa, sai ta kai tambaya biyu a cikin da yawan, ya haƙuri.
Amma dai ban dama ba. Ok, to, kenan insha Allah, na gode.
Masha Allah.
Malam, ina da wani tambaya ne cikin tafsirin Shehu Ibrahim.
Yanzu yayi tambaya akan karatu, sarki zaki.
Kola, tambayan ya danganci wannan karatu ko dai wani abu daban ne?
Eh, ya danganci wannan karatu kan wannan ayan da Shehu Ibrahim ya fassara cikin Siriya da tafsiri.
Aha. Bismillah.
Siriya da tafsiri.
Na'am. Bismillah, bismillah.
Ina fatan malam na ji na insha Allah.
Bismillah, bismillah, tun da ya danganci wannan karatu, bismillah.
Bismillah Shek.
Ba na jin sa, sarki zaki.
Eh, ina ga network gunsa ne. Mu bashi minti ɗaya, ku yi haƙuri. Yana reconnecting, jama'a na da yawa, ku yi haƙuri, ku bar mu bashi minti ɗaya. Ko kuma mu aje shi ya da sake dawowa. Alright. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam sarki.
Na'am, kola. Malam Shau daga ƙasar Ghana.
Sarki, yawwa sarki, eh sarki, barka da yamma.
Barka ka dai Malam Isha, ya gida, ya iyali?
Eh sarki, awon lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau, lafiya kalau Malam Isha. To bismillah.
To madalla sarki.
Na'am.
Ina da tambaya zuwa ga malam. Ina tambaya zuwa ga malam.
To bismillah, malam yana jinka.
Yawwa, a cikin karatunsa yana cewa dukkan wanda ya ce duk gurin da aka ce inna ma ana basharun mislukum, makafirai ake magana. Ina ga ya faɗi haka.
Bismillah, bismillah.
Mu je ko?
Eh, bismillah, kaka damu, bismillah.
Yawwa, to ga wani guri da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sahabbai innahu law hadatha fi salati shay'un anba'atukum bihi walakin innama ana basharun mislukum an sa kama tansauna fa idza nasitu fazakkiruni. Wannan ma
Ka to fahimu su'ali nisful jawab, na san da shi. Sarki yana ji na?
Yana jinka.
Yawwa, to kafin ya yi gaba ya faɗa abin da na faɗa, sai yasa na ce masa inda zai ji, na ce masa duk cikin Alƙur'ani daga Fatiha har Nasi, gurin da aka jawo ayan basharun mislukum ko aka ce kulla ka samu da kafirai ake magana. Na faɗi haka?
Na'am.
In kuma aka ce manzo Allah sallallahu alaihi, in kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, da kafirai ke magana, ko kuma kafirai su faɗi haka. Sarki zaki, kai magana sai kace to ai akwai masu cewa an faɗi hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mutum ne irin ku. Sai na ce in ya ce mutum ne irin ku yana nufin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa ni mutum ne, ba mala'ika ba, ba aljani ba, amma irin ku ba haka yake ba. Sannan kuma wannan hadisin da ya jawo, ya zaka yi kuma da hadisin da manzo Allah yake cewa ba mantuwa ne yake kama ni ba? Manzo Allah in ka ga yayi mantuwa a sallah, yayi ne dan ya koya maka in an yi mantuwa me hukuncin mantuwa a sallah, amma ba mantuwa ba ne. Ya ce la ansa walakin unasa, haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga hadisai na jawo maka na Sahihul Bukhari, na jawo maka na Sahihu Muslim, su kuma ya zaka yi da su da ya ce shi ba irin sun ba ne?
Eh, a dakata dai malam nan dai.
A zaune nake.
Kai baka yi taksisi ba kawai ka ce ne aka ce in
A na yi taksisi, ka koma ka ji. Nayi, ka yi haƙuri dan uwa, kar ka lizimta mu abin da ban faɗa ba. Nayi, na san me nake faɗa. Nayi, ka koma ka ji, ka koma farkon karatun zaka ji na yi taksisi.
Okay, a cikin Alkur'ani ne kawai, banda hadisi.
Ai na faɗa, sai da na faɗa, in ka koma farkon karatu na zaka ji na faɗa, na ce tun daga Fatiha har Nasi.
Ya ce Bakara
Sarki zaki, barin karasa.
Ya yi wannan magana.
Tun daga Fatiha har Nasi duk ayoyin da suka zo.
Ya yi wannan magana.
Sannan sarki zaki yayi wannan maganan, ya ce to ina hadisin da ake kawowa wanda hadisin da ka kawo yanzu shi ma na ba da ansa a kai.
Ni na kawo mai
Eh dai in baka lissafi, in dai baka samu karatun daga farko ba, amma in ka samu karatun daga farko zaka ji wannan.
A na samu karatun.
To na yi.
Nan dai Annabi yana magana ne da sahabbai, ba kafirai ba, a taƙaice.
To tambaya na da Allah, tsaya ka ji dan uwa.
Okay.
Kaga yana ɗaya daga cikin maganan ku. Yanzu kana musun za ka ɗauki Yahudu ne a tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Manzo Allah da ya ce ana lastu ka hay'atikum wa ayyukum misli, shi ba maganan manzo Allah ba ne?
Don mun zo wurin.
A'a, kai haƙuri, maganan Annabi ne.
Magana Annabi ne.
Ka yadda?
A'a. Malam, mun zo gurin, kai da kwantar da hankali.
A'a, ba batun zamu zo ba ne. Ka yadda na manzon Allah ne da manzon Allah ya ce ni ba mutum ne irin ku ba, ka yadda?
Mu duk ba mu ki wannan ba, kai ne ka ce malam.
A'a, ban gane baka ki ba, ya haƙuri, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka.
Ana bashar da kafin Sahabbai yake.
Ka yarda?
A
Ka yarda manzon Allah ya ce ni ba mutum ne irin ku ba? Eh ko a'a?
Na yadda mana malam. A
Na'am?
Ka dakata malam.
A'a, ai ba batun dakata ba ne.
Ta.
Ya zan kawo hadisai in kawo, barin ƙara karanta ba tunda baka yarda da su ba ne, barin karanta maka. Ka ji ni. Riwayar Sayyidatuna Aisha, a sai na karanta wallahi.
A'a malam, ka bar a'a kakka bar a ce na daɗe.
A'a, ba batun ka daɗe ba ne.
Kakka bar a ce na kai.
Ni ban ma tambaya ta ba tukun.
To ka yi haƙuri. To ya haƙuri, ka yadda manzon Allah ya faɗa ko baka yadda ba? Me matsala a ciki? Ka yadda?
Eh, amma shayi da mu bari yayi tambayoyin ya sauka kaman kan
Kai to ai ko kai ka yadda annabi ya ce na'am.
To yayi
da yake so.
Yawwa kawai yawwa.
tambayoyinsa, yayi bismillah.
Eh, eh, malam shayi, tambayoyin ka sauka, shi malam ya ba da amsa.
To yawwa sarki, nan dai annabi ya magana kuma da sahabbai yake ba da kafirai yake ba, na farko kenan ya yadda da wannan.
A ina me karanta mu ji, karanta mu ji, ban ji ba.
Inna ma ana basharun mislukum an sa kamatan sauna.
To a ina ne aka faɗa hadisin, a wani sha littafi?
A kai baka san wannan hadisin ba, ai wannan muttafaqun alaihi ne.
A'a, shine nace a littafi muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim. To shikenan, barin buɗo shi yanzu kafin ka bar gurin.
Bukhari da Muslim kenan mana. A'a.
Ba damuwa, ba damuwa, ci gaba. Zan kamo ka ai, zan kamo ka. Na ji tambayan ka na ɗaya, yi na biyu.
Yawwa to yawwa to na biyu ka ce duk wanda ya ce annabi mutum ne irin ku ko irin mu wannan kafiri ne.
To mu je na biyu. Wai ya tsaya wurin.
Ga ya tsaya wurin kafiri ne. Ga Shehu Tijjani ya faɗa.
To muna jin ka, ci gaba.
An tambaye sa'altuhu radiyallahu anhu an qawlihi sallallahu alaihi wasallam hubbiba ilayya min dunyakum thalathun alhadith, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi amma mahabbatuhu lin-nas wa al-madhkurain fi al-hadith as-sahih fayaqtadiyani anna lahu bashariyatun misluna sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa.
Bai karantu ba, ko za ka gyara karatun?
Yace anna lahu anna a'a dakata dakata, duk ba wannan ba ne, kai ba na amsa.
Gyara karatun, bai karantu ba. A'a, wallahi sai ka karanta daidai. Wallahi ka karanta daidai, bai karantu ba.
Wannan ba zai cire ka malam, kai dai ba na amsa. Ina ne
A'a, bai karantu ba ne. To ai baka karanta daidai ba, sai ka karanta daidai.
To karanta
A'a, kai ka jawo, kai zaka karanta, amma dai baka karanta daidai ba, abinda ka karanta ma babu shi, ba daidai ba ne.
kai. To ina to a ina kuskuren yake? Faɗa min kuskuren. Na yadda na
Shine nace maka yanzu ka yadda ka yi kuskuren, to jawo abinda ka jawo sai in gyara maka.
A sai ka faɗa min gurin da kuskuren yake.
Ka ce anna lahu bashariyatun.
Aha.
Ka ce anna lahu bashariyatun.
Mislina.
Shine nace ka ce anna lahu bashariyatun, ba haka ba ne, sai ka karanta daidai, sai ka gyara.
Eh, haka na faɗa.
To shine nace ba daidai ba ne, ka gyara.
Anna lahu bashariyatan mislina. To bismillah.
To ci gaba.
A nan ya tsaya, a nan ya tsaya, a nan shi Tijani ya tsaya.
To na ji tambayan ka, sai na gaba kuma me?
Eh, a shaida tambaya biyu yayi saboda jama'a na da yawa.
Okay, ya gama?
Eh, da yayi ya gama.
To shikenan, to ya gama.
Amma malam shawu, ka tsaya wurin kenan ko saboda ba mu son tambaya na uku. Ka tsaya wurin da yake
Eh, ya ba
amsa.
Abin da nake so ya bani amsa kai ba amma na sauka sarki, na sauka ban amsa.
Okay.
Abin da nake so shine da shi Shehu Tijjani ya faɗi wannan, da ya faɗi wannan shi ma me hukuncinsa ko kuma me yake nufi
Yake nufi.
To za a baka ansa, zan baka.
da wannan? Sannan da dan bani ko da sakan ɗaya ne.
Zan baka. Zan baka.
Masha Allah, mun gode.
Yawa sarki, a ban sakan ɗayan karanta wannan kuma.
A kaka kara muna aiki, ya kuri jama'a na da yawa.
Bari sarki da Allah ba shi ansa. Tambayarsa na farko ma na mance akan me, akan hadisi ne ko?
Eh, amma shai bari ya sauke, bari mu sauke shi saboda kai wani
A tambayarsa na farko hadisi ne ko?
Eh, wata tambayar hadisi ne, hadisi ne.
Yawa, to.
Eh, okay, alright. To, bismillah shek.
To da Allah kar kara ɗauki wani, barin ba shi ansa.
Eh, bismillah.
Barin ba shi ansa. Abin da yasa yana ɗaya daga cikin sanin makamansu da sanin mashigarsu da fitansu. Na san dama wasunsu za su zo da wannan. Sai na ce a cikin Alkur'ani ya je ya ji karatun, in ya ce ya bi, sai dai in ya zama na kawai ciwon kwakwalwarsa kuma ana karatun ya masa yawa, bai bi karatun da yawa ba. Na faɗa na ce a cikin Alkur'ani daga Fatiha har Nasi, sai da na yan fati wannan kalma har Nasi. Sai kai magana sarki kace a cikin hadisi ana iya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke cewa kaman cewan mutum ne irin mu. Sai na ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan alaihi salatu wassalam a wani babi cewan mutum ne sallallahu alaihi wasallam, shi ba aljani ba ne, shi ba mala'ika ba ne, ma'ana dai shi mutum ne a cikin jinsin mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma cewan sallallahu alaihi wasallam mutum irin mu, wannan ƙarya ne. An fahimta? Amma dai manzo Allah mutum ne, ba jinsin aljanu ba, ba jinsin mala'iku ba da sauransu. Na faɗi wannan. Sannan kuma in zaka ɗauko hadisi ka ware abin da zai ƙarfafi wannan ra'ayin namu, in ba mutum ya zamanto kaman ba Yahudi ba, alladhina yu'minuna bi ba'dil kitabi wa yakfuruna bi ba'd. In kawo maka hadisai da manzo Allah yake cewa ni ba irin ku ba ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin me ya kamata ka yi? Sai ka haɗa hadisan. Idan ka haɗa hadisan nan ya ce ni irin ku ne, ni ba irin ku ba. To abin da zaka gano shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni irin ku, yana nufin ni ba mala'ika ba ne, ni ba aljani ba ne, ina cikin jinsin mutane. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin mu sak, mislu na irin mu irin mu, wannan ba daidai ba ne. Sai yasa a can ya ce ayyukum mithli, waye irin ku kamana, lastu ka hay'atikum. Manzo Allah ya ce ba irin hay'akku nake ba, lastu mithlakum, ni ba irin misalin ku ba ne. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To mu dawo wannan magana, mu dawo kan maganar sa ta batun Shehu Tijjani. Manzo Allah sallallahu alaihi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Eh, na farko wai manzo Allah yana gaya wa sahabbansa ne wannan.
Eh, shine maganar da nake da manzo Allah yake gaya wa sahabbansa alaihi salatu wassalam, yana nufin bashariya irin wanda su yan izala suke faɗa. Ma'ana manzo Allah yana gaya musu cewa shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne.
Okay, okay.
Ka fahimce ni? Shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne, yana cikin jinsin su na dan adam.
Na. Mm.
Amma su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutum ne, annabi sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai suna jin mutum ne irin su. Ina hadisan da muka karanto yanzu? Duk ya zai da waɗannan hadisan da asanidansu da littattafai da muka jawo daga maraju, duk ya tashe su a aiki. Burinsa ya tabbatar wa annabi dai annabi mutum ne irinsa, annabi mutum ne irin malam Shehu. Abin da yake so a ce kenan. Shehu ya'u ne ko Shehu?
Ishau, ishau, ishau.
Yushau. To kaga wannan na ɗaya kenan. Maganar Shehu Tijjani sai ya ce bashariya mithluna, anna lahu bashariyatan mithluna. To ai ya faɗi. Annabi ya ce annahu basharan, annahu basharun misluna ba, mutum ne irin mu. Ya ce anna lahu bashariya, annabi yana da bashariya misluna. Ma ma'anar bashariya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci, sarki zaki zaka ci abinci, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sarki zaki zai yi tafiya, ba shine bashariya ba?
Oh, bashariya ba mutum irin ka ba, bi ma'ana.
Amma na zo na ce yau ba mutum irin ka ba. Ai ga kalman da ya faɗa, shi ya jawo da bakinsa. Shehu Tijjani ya ce anna lahu bashariyatan mithluna, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bashariya irin mu sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Bashariya shine meye bashariya? Zaka ci, zaka sha, zaka tashi, abin da yake duwan dan adam yana yi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. To bari ka ji bambancin bashariyan, abin da su suka kasa ganewa. Hadisin da ya jawo ɗazun kafa mai hujja da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo sallah. Yanzu sarki zaki kana mantuwa ko baka mantuwa?
Ina mutuwa.
To za a ce hadisi zai zo ya ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ya mance kaza. To kai mantuwanka da kai sarki zaki, kayi mantuwan nan ne baka da tsimi baka da dabara.
Mm.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya manta, in annabi bai manta ba, ta yaya za a yi ka gane hukuncin in kayi mantuwa a sallah, me hukuncinta?
Okay. Okay.
Ka fahimci karatun? Ka gane mantuwan manzo Allah yanzu ba irin mantuwanka ba ne.
Oh, saboda mu kenan mantuwan.
Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci. Sarki zaki zaka ci abinci.
Mm.
Ni zan ci abinci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci zai zo farkon ci sai ya addu'a. In ya koshi manzo Allah zai yi addu'a. Me ya koya maka a cikin cin abinci da yayi? Ya koya maka kai ma in zaka ci kai addu'a, in ka koshi kai addu'a. Ka fahimce ni sarki zaki?
Okay.
Kana shiga bayan gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga bayan gida. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayan gida ya koya maka wani abu. In ka shiga ga abin da zaka ci, in ka fito daga bayan gida ga abin da zaka ci. Kana bacci manzo Allah zai bacci, amma manzo Allah zai bacci don ya koya maka wani abu. In zaka kwanta me zaka ci, in ka tashi daga bacci me zaka ci. Ka gane? Amma manzo Allah yana yi kana yi. Ka gane? To shine anna lahu bashariyatan mithluna din. Bashariya yana yi muna yi, amma shi bambancin sa sallallahu alaihi wasallam yana yi ne dan mu koya. In annabi ya ci abinci sai in ga yanda ake annabi yake cin abinci in koma cin abinci haka. In yayi bacci sai in ga yanda yake bacci don in koma yin bacci haka. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayan gida sai in koyi yanda ake shiga bayan gida daga shiga bayan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su yake kiransu da bashariya. Amma ka zo ka ce annabi mutum irin ka, ta yaya ya zamo irin ka sallallahu alaihi wasallam? Abu mai sauƙi, kar ka ka hutar da kanka malayin shau. Ai tashi mun faɗa ƙarshen karatun mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani a cikin sallan da ka kawo, ya ce ina kallon ku, ina kallon gabana kuma ina kallon bayana a lokaci ɗaya.
Kai ma Malam Shehu, da Allah kila kai limami ne, ce mun kana kallon gaba ko kallon baya, sai in gane irin annabi ne kai, ko kai ma irin annabi ne. Ko kuma a yanda manzo Allah yake wanke hannunsa ko yayi kaki ya tofa a cikin ruwa a shafa a ɗauka a sha, ko a ɗauki fitsarin manzo Allah a sha, kai ma a ɗauki naka a sha, sai in gane manzo Allah mutum ne irin ka. Ba wani abun wahala ba ne. Ina fatan sarki zaki ya fahimce ni.
Sosai.
Da haka magana tana nan bata canza ba. Su kawo mana daga Fatiha har Nasi guri ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya ce masa ka ce kai mutum ne irinsu, ba tare da kafirai Allah yake magana ba. Ko guri ɗaya da wasu sahabban manzon Allah cikin Alƙur'ani suka kalli manzon Allah suka ce anta basharun misluna, kai mutum ne irinmu.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma to shikenan mu je dai kar a amsa ta yi yawa.
Eh. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Amma alaikum salam sarki zaki.
Na'am kola, sunanka da inda ke kira?
Na Sani daga Washington DC.
Malam Sani daga Washington DC, America kenan a nan. To kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi.
Ni ba na kira ba ne na yi tambaya, na kira ne na mamalan godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri abubuwan da yake.
Amin. Amin Malam Sani.
Allah ya taimaki musulunci, ya ɗaukaka Tijjani, ya haɗa kawunan musulmai gaba ɗaya.
Amin Malam Sani.
Amin.
Alƙur'ani. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin. Amin.
Allah ya
Amin ya rabbi.
na gode.
Mun gode Malam Sani, Allah ya saka maka da alkhairi.
Na gode.
To zaka ji zance minti ɗaya bakin Malam Abdul Fatih sannan mu bari kola na.
Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode da gaisuwa, mun gode, muna tabaran addu'o'i, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum kola.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, sunanka da ke kira? Kola, don Allah da ka kashe da kake jin program nan she ka hankalin ka zo kanmu.
Eh, maganarsa tana dawowa.
Eh. Bari mu ba wani dama. Duk wanda zai kira duka ya haƙuri ya kashe da yake jin program saboda ba lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Connected. To alhamdulillah shak ya dawo. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda ke kira kola?
A tare da Ɗayyab.
To malam Ɗayyabu daga ina?
Daga ƙasar Libya.
To bismillah malam Ɗayyabu, muna jin ka.
Da farko dai ina miƙa gaisuwa ga shehi nawa.
Mm.
Allah ya saka da alkhairi kuma gaskiya ya ƙara mu da Allah.
Amin.
Sai dai kuma abinda wallahi ko ni yanzu muna tare da mutum ka zo ka ce manzo Allah sai baka mun bayani ba. Ba abin da zan ma amma an kawara maka ma wallahi. Wallahi ba abin da zan matsayin da an kawara mishi ba ka ce manzo Allah kamar ka ne kuma ba za ka bani bayani ba kuma ga abin nan.
Wato mutum ya tsaya gaban ka ce annabi mutum ne kamar sa, she bai karkare bai ƙara wani abu kai ba, za ku kwada masa mari. She ya ƙara wani abu kai.
Wallahi yanzu ko sun yabi abin da mutum ya ce ni kamata ne ni matsayin almajirin almajirai wallahi sai dai kawai a wannan.
To mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode kola. Malam Ɗayyabu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Okay. Assalamu alaikum. Oh, kola, kolin ka ya ka bari mu ba wani dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To bari mu ba wani dama. Kola, gyara na cikin ka dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am kola.
Sarkin zaki, ina gaisuwa da fatan alkhairi.
Muna amsa, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Tanko daga Kaduna, Najeriya.
To, Malam Tanko, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani akan wannan layi.
Na san malam yana ji na, ina mai gaisuwa da fatan alkhairi.
Masha Allah, yana ji yana amsawa.
Duk da ban kayi abubuwan da yake tattaunawa ba a kai, amma na ɗan ji daga cikin wasu abubuwa da ya faɗa cewa daga farkon Kur'ani har ƙarshe ba inda aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallama bawa.
Bawa a na kaje kaji wannan karatu.
Ko ba cikin sallama ba mutum ba ne kaman kowa.
Eh, yanzu kake magana. Ina maka amma ba bawa nan.
Shi ma ba haka nace ba.
Shi ma ba haka ya ce.
Abinda nace kana ji ko kola?
Kola, kola, ya kuri da kai ƙoƙari ka je ka ji program next time kai kira ka ji haƙuri come waste time ka ji.
Eh, amma dai sarki zaki bari ya ji me nace. Bari me ji me nace.
Malam ya ce to.
Abinda nace daga Fatiha har Nasi ba gurin da aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa face sai ka samu kafirai ne suke gaya wa annabawansu mutum ne kaman kowa, ko kuma in shi manzo Allah ya faɗa ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, to zaka samu da kafirai yake magana ba da sahabbansa ba. Shine maganan da ake yi.
Eh to, ka san ko da wannan maganar da ka faɗa ban sani ba ko kana da wani magabaci da yake goyon bayan wannan tafsirin naka?
A wannan duk magabatan ba wani tafsirin duniya da ya saba abin da nake faɗa ko guda ɗaya. Duka. Ban ware maka ba, ka hutar da kanka ma. Duka kawai in ka je shi ayoyin bari ka ji. Ayoyin ai ba wai ni na faɗa ba, Allah ne da kansa ya faɗa. Dukka in ka je ka duba ga kafirai ne suke faɗa, ko kuma annabin in yana magana yana magana ne da kafirai. Misali kaman faɗin Allah, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kaga maganar da ake yi da kafirai ake yi. Haka cikin Fussilat Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sai Allah ya ce fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikina. Ka gane? Duka zaka samu waɗannan abubuwa ne da ake yin su da magana ne da kafirai. To bayan haka kuma zaka samu su kafiran kansu abin da suke faɗa. Misali kafiran Annabi Nuhu suka ce faqala al bala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Wa haka mutanen Annabi Nuhu suka ƙara faɗa cikin Suratul Mu'minun, ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Har zuwa yadda su ma kafiran manzo Allah suke faɗa, lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afatatuna sira wa antum tubsirun. Magana ce ta kafirai, kafirai ne suke gaya wa annabawansu a cikin Alkur'ani. Duk gurin da kaga wannan maganan ta zo, ko kafirai su gaya wa annabin, ko kuma annabin in ya tashi zai faɗa ya faɗa wa kafirai, amma sahabbai za ba su gaya wa manzon Allah haka. Ka fahimce ni?
To na'am, to malaya za ka yi da al'ibratu bi umumul lafz la bi khususus sabab.
Me kake nufi da haka?
A yanzu dan an saukar da wannan ayan akan kafirai, kana nufin wannan ba itazaral jam'i ba ne gaba ɗaya ake yi har ga musulmai da kafiran?
To abu mai sauƙi da kafin ka fara daga kan kafiran, kafin ta zo kanka, kawo mana gurin da Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya kalli manzo Allah ya ce anta basharun misli, kai mutum ne irina.
A shi yasa ai akarama kallahu, kai ne nace ka kawo, fara kawo mana hadisi akai, ka fara kawo hujja akai, mu kuma sai mu kawo ma.
Hujja akan me?
Akan maganan da kai, ka kawo wa'anda magabatan da ke da tafsirin magana.
To bari ka ji magabaci na, bari ka ji magabaci na, ga magabaci na guda ɗaya.
Na'am.
Kana ji na?
Ina ji.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال سيدنا أبو هريرة يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصيام، فقال له رجل من المسلمين إنك تواصل يا رسول الله، قال وأيكم مثلي؟ Manzo Allah ya ce wa sahabbansa waye a cikin ku irina? A riwayar Sayyidatuna Aisha manzo Allah ya ce lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba. A riwayan Sayyiduna Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu manzo Allah ya ce inni lastu mithlakum, ni ba mutum ne irin ku ba. Kaji magabata na.
Na'am, amma ai ko ka san a cikin hadisin ai ya ce ana ciyar da shi kuma ana shayar da shi.
Eh mana.
Sai yasa da ya faɗa ma ana ciyar da shi ana shayar da shi din, dan kar ka ɗauka cewa shi ba mutum ba, amma kuma ya gaya maka bayan ya ce ana ciyar da shi ana shayar da shi, ka ji a hadisin Sayyiduna Anas wanda al-Imam al-Bukhari ya faɗa, manzo Allah ya ce law mudda biya shaharu wasaltu wisalan yadawul muta'ammiquna ta'ammuqahu, da na ga dama sai in yi wata din ba ci babu shan kuma. Ya za ka yi da wannan shi kuma?
To, akarawa kallahu, ba matsala, wata rana za mu haɗe.
To Allah ya haɗa mu da alheri.
Wala na ji daɗin tambayan ka a cikin natsuwa. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka, haka muke so. Kowa ya zo da kyakkyawan manufa. Allah ya saka maka.
Allah ya saka mai da alheri.
Mun gode, mun gode. Alright. Jama'a za mu ɗauki kira uku don Allah, shi ku bari shehi ya huta, ku yi haƙuri. Shehi ya mana sauran bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Jafar na ko daga Ghana, kasan Boko.
To Malam Jafar daga Ghana, ƙasar Boko. To Malam Jafar na Ghana. Bismillah.
Hello.
Bismillah Malam Jafar.
Hello.
Bismillah Malam Jafar.
Ana jin ka.
Oh malam, da na da wani tambaya guda ne ba.
Eh, bismillah insha Allah.
Eh, bismillah, ita mai ka guda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam Malam Jafar.
Wa alaikum salam.
Saboda malam na da wani tambaya na ma ya zama out of topic ne, don saboda na yarda da malam, saboda sun ke so in tambaye shi in samu karin bayani.
Eh, ba shi kan topicin ga.
Eh, amma dai saboda ni na yarda da malam, saboda sun ke so in
Abin da yasa kaga wani ya shigo ba mu bashi wannan dama, in muka buɗe wannan ƙofa ya kawo mana matsala. Inda kana topic, tambaya out of topic, imin audio shi in na ji in abin da zai baka amsa ne shi baka amsa, amma mu muka gama da wanga topic, kowa ya zo ya kamata shi ma mu bashi dama haka kenan. Ka gane?
To.
Ka yi hankuri, ka yi hankuri Malam Jafar, kaji?
To sai na
Ka yi hankuri.
To sai na gode, to Allah karama malam lafiya.
Amin, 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 amin Malam Jafar. Na gode sosai da ka fahimce ni.
To assalamu alaikum.
Wa rahmatullah, na gode sosai. Alright. Sauran kira biyu, ku yi haƙuri. Da za mu kira na cat calling ka, you can call back. Insha Allah sauran kira biyu kacal. Bayan wannan kira ku yi haƙuri, shi kowa ya haƙuri. In Allah ya da sabon sati, kai da kake da tambaya ka zo ka yi tambaya a cikin topicin da za a yi na sabon sati, amma kaka ɗauko mana topicin wannan sati ka kawo mana sabon sati, ba za mu baka dama ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sarki zaki, ina gaida ka da kai da malam.
Muna ansawa kola, sunan ka, daga inda ke kira?
Wallahi ina nan ga jin daɗin ku. Kullum kuna ina bibiyan ku, ina jin daɗi. Duk wanda wallahi ka san dai ina da lambar ka, ina taɓa ka, malam na sai
Ah, na gane ka, na gane ka, na ga Allah saka maka, na gane murya. Na gane murya.
tambaya.
Na gane murya.
In dai tambaya in dai tambaya za a yi ma malam bisa ga karatun da yayi.
Masha Allah. Eh.
Ni na sa akwai amsa tana na aje. Da mutum ya fara magana ya ce tambaya zai yi, malam ya hiddo amsa ya aje kusan shi. Wannan tabbat ne, tabbat wannan na shaida.
Na'am.
Kar ka yarda malam karatun da kai a yi maka tambaya bisa ga karatun.
Na'am.
Eh. A yi ma malam tambaya saman karatun da ya yi, nan za a yi tambaya ga a hita.
Ya sosai, a wannan an tashi kan wannan. Kowa zai tambaya tsaya kan topic.
Kuma ka gaya mai malam.
Na'am.
Eh, ina gaida malam, a gaida min shi sosai.
Insha Allah malam yana jinka, malam yana amsawa. Malam yana jinka yana amsawa.
Kuma ka bashi lamba na, ka bashi lamba na saboda lambar su yana wuya, kai ina da naka, ka bashi lamba na ya taba ni.
To ba da mana ba da mana baka nashi ka taba shi, kaji?
Ga wani masoyi. Eh, to babu ne insha Allah, na gode, na gode insha Allah.
Eh eh, masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. To jama'a, kira na ƙarshe kenan za mu ɗauki, ku yi haƙuri. Kira na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Mamman Musa daga nan ƙasar Cote d'Ivoire.
To Malam Mamman Musa, Allah kiyaye mana kai. Kana tare da Shabu ta sana Tijana kan wannan layi.
Na ina gaida Sayyidi Maulana Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani.
Yana jinka yana amsawa.
Bashiri.
Da kai sarki zaki gaba muna gaida ku.
Masha Allah, muna amsawa.
Gaisuwa da fatan alheri zuwa ga Sheikh, kuma mun gode, Allah ya saka masa da mafificin alheri.
Amin ya rabbi, amin summa amin.
Muna son Sheikh Abdul Fatai da sauran al'umma abokan gwagwarmaya gabaki ɗaya saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina faranta mana rai da su da sauran abokan aikin shi gabaki ɗaya, Allah ya saka musu da mafificin alheri.
Amin summa amin.
Kai ma sarki zaki da a tsaye bisa ga wannan program safiya da maraice, Allah shi biya bukatu gabaki ɗaya.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin summa amin.
Ba hakika yana faranta mana rai, wallahi muna jin daɗi sosai sosai.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Ubangiji ya tsare mana su, Allah ya kare mana su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Allah karɓi addu'anka, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Sa'annan jama'a, insha Allahu, kaman kan da muke buƙatar addu'a gun mallumma da suke karatu a nan, kuma mu ma muna buƙatar ku, mallumman na buƙatar addu'an ku, duk masu kallon mu a nan, duk masoya. Muna buƙatar addu'a insha Allahu a ɓoye a fili duka ko ina muna buƙatar addu'a. Sannan kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya alfarman ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cire mana cuta na ganin bi ma'ana sake magana, sake baki akan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah cire mana wannan cuta saboda shi ya zo mana sosai. Allah cire mana wannan cuta a cikin wannan zamanin mu nan alfarman ya kai ba ma zamanin mu, Allah cire mana ma wannan cuta duniya kakkab gaba ɗaya alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a ku haƙuri, shai zai mana ta'aliki akan wannan zama insha Allah, kuma mu ji abin da za mu zo da shi sabon sati in Allah ya yarda. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Amma shai ni na ganin har yanzu ba kare batun cewa annabi ya mutu ba neman taimakon sa ba.
A ai ba kare ba, ai ka san muna wannan karatun yau wato kaman ki ne, ka gani?
Na eh oh Na'am.
Ki ne, ai akwai mawdu'ai da za mu shiga da dama wanda kila wani satin ya zamana cewa wannan batun da ka taɓo ɗin mu yi magana a kansa sosai, mu yi ta faɗaɗa.
Mm,
Akwai abubuwa wanda duk muke da saɓani da wahabiya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
mm,
To insha Allah za mu taɓo mu bayyana fahimtar mu anan, kuma mu bayyana wa duniya abin nan yanda al'amarin yake.
sosai.
Amma dai muna ba da shawara na farko ga dukkan kowane ɓangare ya zama na cewa manzon Allah da girmansa shine a gabanmu, domin abubuwan da suke faruwa yanzu babu yanda za a yi musulmi ya ji daɗin musulunci babu tare da manzo, ba tare ba girman annabi a zuciyarsa. Wai Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa alaika salatullahi summa salamuhu, amincin salatin Allah da amincin Allah su tabbata a gare ka ya Rasulullahi, wa aishun bidunil hubbi fika mudayyau, rayuwa ba tare da soyayyar manzon Allah ba, ya ce mudayyau, lalatacciyar rayuwa ce, rayuwa ce gurɓatacciya.
Agode. Mm.
Da haka duk abin da mutum zai yi ya zama yana son manzon Allah. Yanda wani sahabi ya zo yake faɗa cewan ya Rasulullahi, nakan tashi a gidana sai ya zamana in na tuno ka sai in ji bani da nutsuwa, bani da wani abin da zan iya yi face sai na zo na ganka ya Rasulullahi. Sai in ji na fi son ka akan ƴaƴana, akan dukiyana, akan iyayena, akan komai nawa. In ban ganka ba ya Rasulullahi sai in ji hankali na ya tashi. Sai ya ce amma kuma nakan shiga damuwa saboda abu ɗaya.
Allahu akbar.
Ya ce me sa? Annabi ya ce me yake shigar da kai damuwa? Ya ce in na zo nan nakan ganka sai in ji daɗi. To idan na je lahira kuma na san rufi'ita ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada, annabi zai zamanto abokan zamanka ba mu ba ne, annabawa ne abokan zamanka, annabi Isa, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Nuhu, annabi Adamu.
Allahu
Ni kuma ai ban kai class din su ba, ballanta na zo kusa da kai.
Akbar.
To wannan kuncin da zan shiga, ko na shiga aljanna ina cikin damuwa in ban ganka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, sai Allah ya saukar da aya cewa duk wanda ya imani ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ulaika ma wato waɗannan suna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai, kai ma zaka shiga cikin su, zaka zauna tare da su. Wani sahabi kuma da ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama ya Rasulullahi nakan, ya ce yaushe ne kiyama? Manzo Allah ya ce da kake tambayan yaushe ne kiyama, me ka tanada mata? Sai ya ce ni da ya Rasulullahi ba wai yawan sallah nake sallah ba, ba wai baya sallah ba, amma yana nufin ba wani mutum ne ni mai yawan sallah sosai ba, ba mai wani yawan azumi ba, sai dai ni na san a kiyama na tanaji san Allah da san manzon Allah. Manzon Allah sai ce almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so.
Sallallahu alaihi.
To kaga alal aqalli mutane ya kamata a fahimta, ta su yayi zala su gane, su gwada wannan abin da muke gwada musu, su gwada a ransu, su sa ko da zuciyarsu tana ki, Su ba manzo Allah haƙƙinsa da ya cancanta na girma su gani. Na'am, sarki zaki.
Eh, akwai tambayan da na ce zan yi maka, wallahi na gode da wani Malam Ibrahim ya sa tuna mini. Tambayan da na ce zan maka, wani ya tambaya, ya ce don Allah ka tambaye mini Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani cewa wai ya yi wani magana ne gaskiya an ce masa wai ya kafurta, ya kamata ya sake karɓan shahada.
Ya sana.
Wai ya yi magana ne ya ce wai shi aljanna, wai an san bi ma'ana wai shi aljannan ba yana bautan Allah domin aljannan ba ne, aljannan baya so, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Yasa wai wannan wai yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba don aljannan da za a bashi ba. Shi yasa wai wording da ya ce aljannan shi baya so, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Shi yasa wai wannan magana da ya shaka ce masa ya kafurta saboda Allah ya ce zan baku aljanna, shi kai kace kai baka son aljannan da Allah zai baka. Wai wannan
To abin da yake akwai a nan, sarki zaki, na san me yake nufi, amma kalmomin ne bai ajiye su a yanda ya kamata ba.
eh
Abu biyu ne za a bambanci.
eh
Na farko, da gaske ne muna da saɓani wahabiyya waɗanda mutumin da zai zo kawai yana bautawa Allah kamar mazaunin bashi. Allah, na maka sallah ka biya ni da aljanna. Na yi maka azumi ka biya ni da aljanna. Na yi maka zakka ka biya ni da aljanna. To ba bautawa Allah a wannan sallah. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljanna wala ana illa bi rahmatillahi aw kama qala mimma hadha ma'ana. Manzo Allah ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Annabi sai ya ce ko da ni sai da rahamar Allah, ma'ana rahamar Allah ni kenan manzon Allah, saboda ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Daga lokacin da kake sallah kana yi wa Allah dan in na yi Allah ya biya ni dole ya sa na aljanna, wannan ta'annuti wa Allah ne. Ana son ka yi sallah a mazaunin Allah ya cancanci ka bauta mai. Ana son ka yi azumi a mazaunin Allah ya cancanci, ya ce ka yi kawai, kai bawa ne ka yi, sawawun aljanna da aljanna ko ba aljanna ka yi. Ka gane yanda wani ya samu Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyya ne radiyallahu anha, take cewa la a'buduhu hubban li jannatihi wala a'buduhu khawfan min narihi aw kama qalat. Tace bana bautawa Allah saboda kwadayin aljannansa, ba kuma na bautawa Allah saboda tsoron wutansa. Sai wasu suka ce, ah, yanzu ke ce zaki ce baki san aljanna ba? Tace kuna ganin yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala inda bai yi aljanna ba ya cancanta a bauta mai ko bai cancanta ba? Suka ce ya cancanta. Kuna ganin in bai yi wuta ba ya cancanta a bauta mai ko bai cancanta ba? Suka ce ya cancanta. Ta ce to shikenan. Amma misali kalma ɗaya ne za a gyara, cewa ba na son aljanna. Eh, to wannan kalmar sai a janye ta, kalman ba na so. A'a, ka so din, amma ka bauta wa Allah ba dan aljannan ba.
Eh, ya ce bana, amma shayi wannan ya kafurta cewa ya kamata ya sake
A bai kafurta ba. Me ya kafurta shi? Ba me ya kafurta shi? Saboda me zai kafurta?
wanda ya ce baya so aljanna, an ce ya kafurta.
Sai a tambaye shi manufansa, sai a tambaye shi manufansa. Allah ne ya ce hungo ya ce Allah ba na so, ba na so? A shi ga abin da yake nufi, ayan faɗa abin da yake nufi yanzu. Abin da yake nufi yana nufin cewa ina bauta wa Allah, amma ba wai dan ina bauta mai dan dole ne ya bani aljanna ba. A'a, Allah ya cancanta in bauta mai sawa'un da aljanna ko ba aljanna, Allah ya cancanta. Sawa'un da wuta ko babu wuta, Allah ya cancanta in bauta masa. Amma kalman cewa misali ba na so din sai a janye ta, amma cewan ya kafirta bai kafirta ba, me ya kafirta shi? Ba abin da ya kafirta shi wannan. Eh, ba abin da ya kafirta shi.
Masha Allah, mun gode, na san yana kan layi, ka ji wannan tambaya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To shak, bismillah she a cikin
To a taƙaice muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gaman katar, ya ba mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa baɗinan, ya sa kuma mu dace albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
eh
Allah ya datar da mu. Wani sati idan Allah ya kai mu za mu zo da insha Allah wani gagarumin topic akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
no
Za mu yi topics da yawa sai mun tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya char insha Allah.
no Insha Allah.
Barkan manzon Allah. Da haka bi sirril fatiha masatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب كل خير وتغلق بها أنا أبواب الشر والتعسير Bi barakati sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode Sheikh.
Amin.
Allah.